ورسوله فقد فاز عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 11 ga watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda wannan rana ta yi daidai da 12 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa shekara ta 2022, a wannan masallaci Masjidu Anas bin Malik, wannan majalisi ne na iyaye mata wanda aka saba karatuttuka a ciki mako-mako a ranakun Alhamis da Juma'a. Munasabar da ta tara mu a yau shine munasabar murna da farin ciki na ƙaruwar aure na ɗaya daga cikin ‘ya'yanmu, ɗalibanmu, kuma ƙannanmu, wanda Allah ta'ala ya ƙaddari yi musu ni'ima da gamdakatar. Allah ta'ala ya musu baiwa na haɗuwar aure, wanda insha Allah ta'ala muna sare gobe Juma'a za a ɗaura wannan aure insha Allah. Wanda ya sa muka ga akwai buƙatuwar mu haɗu domin mu tunatar da kawunanmu a munasabar wannan aure abin da ke da alaƙa da addininmu na musulunci. Kai tsaye, maudu'in karatunmu a yau ya saba da abin da aka saba ji ko aka saba gani ko aka saba tsammanin shi za a yi karatu a kai. So da yawa malumma, Allah ya saka musu da alkhairi, da mu ɗalibansu da muke biye da su, muna yawan yin karatuttuka game da haƙƙin iyaye akan 'ya'ya, mu ce biyayya, mu ce kyautatawa, mu ce ya kamata yara su san girman iyayensu, mu ce ya kamata kaza su yi musu kaza, su yi musu kaza. To maudu'in mu a yau shine, shin su 'ya'yan ba su da haƙƙi akan wa iyayen? Wannan shine maudu'in karatun. Maudu'in shine haƙƙin 'ya'yan akan wane? Iyayen. Tunda an yawaita karatu akan haƙƙin iyayen akan 'ya'yan, to akwai buƙatar mu san su 'ya'yan menene haƙƙin su akan wa iyayensu. Wannan shine maudu'in mu insha Allah ta'ala. Kuma na sama muhadaran suna min huquqil auladi alal aba, daga cikin haƙƙoƙin 'ya'ya akan wa iyaye, ko haƙƙin ɗa akan mahaifinsa, ko kuma a dunkule haƙƙin 'ya'ya akan iyayensu, sawa'un uwa da wa da uba. Wannan shine maudu'in karatun insha Allah. Allah muke roƙo ya samu dace. Abu na farko wanda yake mai girma kuma muhimmi, wanda ke zama ginshiki game da haƙƙin 'ya'ya akan iyaye, shine salahul fard, nagartuwar su iyayen tukunna. Duk lokacin da muka yi maganan aure, magana ne na wasu ɓangarori na bayin Allah wanda aka yi ƙoƙarin haɗa su bayan samun fahimtar juna da yadda da kowannensu zai iya zama da ɗaya, da gamsuwa da cewa kowannensu ya yadda zai tsare ma abokin zamansa wa haƙƙinsa. Lokacin da aka samu wannan karkatar, aka sami irin wannan daidaituwar, sai a ce to lokaci yayi da za su haɗu domin aure. To kafin auren akwai buƙatar su lokacin da kowannensu ke inda yake shi kaɗai. Muƙaddara, bari mu buga misali da su waɗanda za su yi auren, sai mu ce lokacin da Muhammad yake gaban mahaifansa, lokacin da Zainab take gaban wa iyayenta, ana buƙatar salahul fard, kowannensu ya zama salih. Haƙƙi ne na ɗan da za a haifa a nan gaba uban shi ya zama mutumin kirki. Haƙƙi ne na ɗan da za a haifa a nan gaba uwarta ta zama mai mutuniyar kirki.
Domin tun daga nan haƙƙin yaran ke farawa, nagartar iyayen. Shine ma'anar salahul fard. A lokacin da ba a san wa za a haifa ba, ba a san adadin da za a haifa ba, ba a san kalan da za a haifa ba, ba a san irin maza ne ko mata ba, wannan dole ne su ɓangaren iyayen a lokacin da suke ɗaiɗaikunsu a gaban wato iyayensu su zama kowannensu salih, ya zama nagari na kirki. Domin lokacin da iyayen suka zama na kirki shine ake sare su samar da 'ya'ya nagari. Wannan ka'ida ce zaunanniya da tuni Allah ya faɗe ta, kamar yadda za mu ji a karatun. Dalilai na shari'a sun ambaci wannan da yawa. Abu na farko, Ubangiji ta'ala a cikin suratul Tahrim yana cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum, sannan sai ya ce wa ahlikum. Yace ya ku masu imani, lalle ku ɗauki gabare, ku ɗauki aniya na alwiqaya, ba da kariya ga tarbiyyarku, ɗabi'unku, imaninku, halayenku, mu'amalarku. Ku yi ƙoƙari ku kyautata ta, ku tsabtace ta, ta zama ta gari. Ku anfusakum, ku tsare kawunanku. Sai Allah ya ce wa ahlikum, da wane? Iyalai. Ƴan uwa masu girma, Allah bai fara ambatan iyalai ba sai da ya ambaci tushen iyalan. Su waye tushen iyalan? Iyayen. Sai da Allah ya ce kai ka zama nagari, ita ma matarka ta zama ta gari, sannan idan kun haihu sai ku mai da 'ya'yanku su zama mai nagari. Domin Allah ya fara ambatan al'anfus, sannan ya ambaci mai al'ahal. Abubuwa biyu ya ambata a ayan, kowa ya ji ko? Na farko shine mai al'anfus, sannan sai ya ce mai al'ahal. Kuma al'ahlu far'un min al-mai asl. Ai su ahal da muke gani reshe ne na wayancan mene, wato tushen wanda su ne mai iyaye. Shi yasa ta malaman gado a ilmin miraf sukan kira iyaye al'asl, sai su ce ma 'ya'ya alfar. Sukan ce ma iyaye al'aslul warith, sai su ce ma 'ya'ya alfar'ul warith. Me al'aslul warith? Tushe masu gado su ne al'abu wal um. To menene alfar'ul warith? Su ne reshe masu gado. Me kenan? 'Ya'ya su ne al'abna wal banat, 'ya'ya maza da 'ya'ya mene mata. Kila jama'a muna fahimta. Saboda haka haƙƙi ne na yaro iyayen shi su zama nagari tun kafin su san za su haɗu a matsayin ma'aurata, da nassin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ƙara faɗin wannan a wani wuri, yake ce mana a cikin suratul Tur, walladhina amanu, sai ce wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman. Yace iyayen da suka yi imani, sai ce sai kuma zuriyarsu suka biyo baya, su ma suka zama wa masu imani. Idan muka kalli ayan, Allah ya fara ambaci, ya ambaci imani guda biyu. Imanin farko na iyaye, imani na biyu nawa? Na zuriya. Tunda ya ce wallazina amanu, sai ya ce me? Wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman. Kaga al-imanul awwal ana nufin imanul me? Al'aba. Wal imanu Thani ana nufin me? Imanu dhurriya. Imanin wa kenan? Ƴaƴan da aka haifa. Suna kenan ayat tana nuna mana khulasatul qawl shine ba a tsammanin samun imanin zuriya sai in iyaye sun zama mai masu imani. Ba a tsammanin samun salaha, nagarta na zuriya sai in me iyayen wato tushen sun zama su ne mene nagartattun, sai su samar da 'ya'ya masu mene nagarta. Duka wannan yana nuna mana lallai haƙƙi ne na ɗa iyayen shi zama nagartattu kafin shi a yi tsammanin nagartar shi. Ubangiji ta'ala ya ƙara gaya mana wannan a cikin suratu Ibrahim alaihi salam, ya ce walladina sabaru ibtigha'a rabbihim, ya ce wayanda suka yi haƙuri ibtigha'a rabbihim, domin neman me yaddan ubangijinsu. Sai ya ce wa aqamus sala, suka tsaye da mene sallah. Yace wa anfaqu mimma razaqnahum, suka ciyar da gabin da muka azurta su sirran a ɓoye wa alaniyatan da bayyane. Wa yadruna bil hasanati sayyi'a, in aka yi musu mummuna sukan tunkuɗe da wa kyakkyawa. Sai ce ula'ika lahum uqubad dar, wayannan su suke da gida Na ƙarshen rayuwa wanda yake mai kyau. Wani irin gida? Allah ya ce jannatu adnin, aljanna ce ta dawwama. Sai ya ce yadkhulunaha, za su shige ta. Sai ya ce wa man salaha min abaihim, ba su kaɗai za su shiga ba, ya ce wa man salaha, da wayanda suka zama nagari, min abaihim, nawa ne? Iyayensu. Sai ya ce me? Wa azwajihim. Sai ya ce da matayensu na aure. Sannan sai ya ce wa zurriyatihim, da me? Da 'ya'yansu. Mu kalla mu gajerin da Allah ya yi. Ya ce wa man salaha min abaihim, aha, wa azwajihim, sai ya ce wa zurriyatihim. Wannan jerin ya nuna mana sai da aka ambaci mijin, aha, aka ambaci matar, sannan sai aka ambaci 'ya'yan. Kenan Allah ta'ala yana nuna mana haƙƙi ne na ɗa iyayensa su fara zama mene? Nagartattu, sannan a sare shi ya zama wa? Nagartacce. Baya yiwuwa aka kawo mu ga ɗa nagartacce a lokacin da iyayensa ba su da mene? Nagarta. Hakika abin yana kama da wahala, sai dai kawai in Allah ya so a cikin hikimarsa. Sai abin da ake cewa yukhrijul hayya min al-mayyit, sai ya fitar da rayayye daga wa? Matace. Amma mafi abin da aka fi sa ran a gani shine nagartan iyayen yakan zama taki ne don samar da nagartan wane? Ƴaƴaye. To irin wannan ayoyi suna nan da yawa wanda Ubangiji ta'ala ya ambata, wanda suke nuna cewa haƙƙi ne na ƴaƴa iyayen su zama nagartattu kafin a sare su ƴaƴan su zama mai nagartattu. Abu na gaba wanda shine salahul fard da muka faɗi, haƙƙi ne na ɗa, haƙƙi ne na ƴaƴa. To haƙƙi na biyu na ƴaƴa shine istihbabu talabil walad wa du'a bi dhurriyyati salihah. Kar ka yadda ka haihu face sai ka yi abu biyu, shine ka nemi Allah ya baka haihuwan, domin baka hankali ba sai ka je ka haifo jaki. Kuna ji na ai? Ka roki Allah ya baka haihuwan, kuma a cikin addu'arka ka roki a baka zuriya ta gari. Ba kawai abin da wasu suke yi ba idan suka yi jinkirin haihuwa, waccan abokiyan aurenta ta haihu, danginsu sun haihu, ta fara samun matsala a wurin miji, ya nuna nan da shekara mai zuwa shi ba zai iya haƙura da ita, sai ta koma ta ce Allah ka bani koma waye. Wannan kuskure ne a cikin addu'a, kuskure ne babba a cikin addu'a. Lallai a samu istihbabu talabil walad, a nemi ɗan, sannan wa du'a bi dhurriyyati salihah, ai addu'a Allah ya ba da zuriya mai ta gari. Wannan shi ma Allah ta'ala a cikin littafinsa mai girma Alqur'ani ya nuna mana magabata ba sa addu'ar ɗa kawai, sai sun jingina wata sifa, sai sun ce ɗan ya Allah ga irin wanda muke so. Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin suratu wato Maryam, yake ce mana hunalika da'a Zakariya rabba. A wannan ɗaki na mihrab, Annabi Zakariya ya kira Ubangiji. Da'a a nan abi mana addu'a, ya kira Allah da sunan roƙo. Hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Yace ya Allah kai min kyauta na zurriya, ƴaƴa tayyiba, wanda suke nagari, masu kirki, masu nagarta, lafiyayyu, masu biyayya, masu addini, masu son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa ya gansu zai dinga buga misali da su, kowa zai so ya mu'amala da su. In mata ne, kowa zai so ya auri irin su ya aje a gidansa a matsayin waɗanda yake sa rai su haifa mai ƴaƴaye. Annabi Zakariya irin ƴaƴan da ya roƙa kenan. Malamai suka ce wannan aya ta ƙunshi abu biyu, shine ya roki haihuwa, sannan kuma ya roki irin abin da yake so a bashi. Tunda ya ce habli min ladunka dhurriya, nan kalmar zurriya haihuwa kenan. To kuma bai shiru ba sai ya ce tayyiba, ta zama ta me? Ta gari. Ashe haƙƙi ne na shiwa, ban ji ba, an mance karatun. Haƙƙi ne nawa? Na ɗa, tun ba a haife shi ba a yi roƙo a kan shi. Jama'a kuna ji na? Haƙƙin ɗa ne tun ba a san zai zo ba a yi roƙo a kan shi. Uwa ta ce ya Allah ka bani haihuwa, amma a ƙarshe ta ce me? Nagari.
Uba ya ce ya Allah ina roƙonka ka bani ƴaƴa, amma ya ce na me? Haƙƙin ƴaƴa ne ai wannan addu'an akan su. Allah ya sa jama'a kuna ganewa. Saboda muna yin kurakure da yawa. Ka daina mamaki, kila wannan addu'a ce ba ma mai da hankali akan ta, ake ta haihuwan ƴaƴan da suke zama ciwon kai gawa ga iyaye. Kila in mun tashi kawai idan muka rufe mu yi duk abin da za mu yi don ƴaƴan su samu, amma ba ma ce ma Allah a ba mu nagari, sai mu ce a ba mu ƴaƴa, sai mu ce a ba mu ƴaƴa. Akwai kuskure ƙwarai. Allah ta'ala ya ƙara ba mu labari yake cewa walladina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Suna cewa ya Ubangijinmu hab lana min azwajina, kai mana kyauta na matayen aure, kai mana kyauta na mene? Na matayen aure, azwajina kenan. Sai ya ce wa dhurriyyatina, da kuma mene? Zuriya, ƴaƴa kenan ko? Sai ta qurrata a'yun, wanda za su daɗaɗa mana rai, wanda in muna zaune da su za mu ji daɗin zama da su, ɗabi'unsu zai dinga ba mu sha'awa, bin su ga Allah zai dinga samu mu ji kwanciyar mai hankali. Waja'alna lil muttaqina mai imama. Allah ka sa mu zama shugabanni jagorori na masu tsoron Allah. Wannan yana daga cikin addu'an magabata, kamar yadda muka faɗi, haƙƙi ne na ɗa tun ba a san za a same shi ba, a yi addu'an samunsa, sannan a yi addu'ar kamanninsa, ma'ana Allah ka bani ɗa sannan ya zama mai na kirki. Haƙƙi ne na yaro a yi mushi wannan. Saboda idan kika je ko ya je, ko kuka yi ta abin da za ku yi don ku samu ‘ya'ya, ba ku mai da hankali wajen yin addu'a ‘ya'yan su zo a matsayin nagari ba, Allah na iya ba ku ‘ya'yan. Shi ya fi sauƙi ya ba ku ‘ya'yan, don shi ba buƙatar su yake ba. Shi siffansa shine lam yalid wa lam yulad. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Allah ta'ala bai da ɗa. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhilu al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani wa ma yanbaghi lir-rahman. Bai dace ba ga Allah an yattakhidha walada, a ce yana da ɗa. Allah bai da ɗa. To tunda ke kike son ɗa, to haƙƙi ne na ɗanki tun kafin a san za a samu cikin sama, addu'ar ta zama ɗa kuma na gari, kamar yadda muka ji annabawa sun yi. Wannan haƙƙi ne na yaro wajen yin addu'a, a yi addu'an ɗa na kirki, ɗa na gari. Allah muke roƙo ya samu dace. Haƙƙi na uku na yaro, addu'a'u bil baraka. Can ka roƙi ɗa kuma ka ce na gari, to kuma ana so har yanzu ka ƙara a cikin addu'an ɗan tun ba a same shi ba, ya zama kuma mai albarka. Kar ya zama fitinanne ko ta zama fitinanna, kar ya zama masifaffe ko ta zama masifaffa, kar ya zama ɗan ta'adda, kar ta zama ‘yar ta'adda, kar ya zama mara kunya, kar ta zama mara kunya, kar ya zama wanda zai gallabi al'umma ko ta gallabi al'umma. Ka yi addu'a Allah ya baka ɗa mai albarka. Ba kawai don kin yi jinkirin haihuwa ba sai ki ta cewa Allah ɗa, Allah mene maka, Allah ɗa, Allah ɗa, ka yi kuskure. Zai iya baka ɗan, in gara ma wallahi sai baka yan uku wallahi, amma dukansu ba mai albarka. Ɗaya ya zama kidnapper, ɗaya ya zama informer, ɗaya ya zama amroba. Ayan tafi ko? Wannan ya zama yahoo, waccan ta zama shugaban gidan karuwai, wannan ta zama shugaban gidan luwaɗi. Shi ya fi komai sauƙi, kuma yaya ne, ga suna yaya ne, amma ba albarka tattare da su. So da lokacin da kike neman ƴaƴan baki roƙi Allah albarka ba. Jama'a kuna gane haƙƙin yara ko? Haƙƙin su ne sanda za a roƙi Allah ya ba da su, a roƙi Allah ya ba da nagari kuma masu albarka. Ina muka ga wannan? Qur'ani ya koya mana. Ubangiji ta'ala yake cewa Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin suratul Safat ya zo yana addu'a, sai yake cewa rabbi habli minas salihin. Rabbi habli, fassaran ayin ita ce rabb, ya Ubangiji, habli, kai mun kyautan ƴaƴa, amma ƴaƴan minas salihin, daga cikin ƴaƴa na kirki na gari masu albarka.
Allah, ba kowane ɗan zaka bani ba, mai albarka nake so ya Allah. Ma'ana Allah, in ba zaka bani ba, ba za ka ban mai albarka ba, tamkar yana nufin Allah ka bashi. Allah ka bani wanda zai zama mun matsala, ka bani mai albarka. Suraka haƙƙin yaro ne a yayin da iyayensa ke addu'an neman shi, su yi addu'an Allah ya sa a samu mai albarka. Jama'a, ita kalmar albarka wani abu ne mai faɗin ma'ana. Yana iya zama malami wanda duk al'umma za su amfana da shi. Tambaya, 'yan Najeriya sun amfana da Malam Jafar? Kun ga albarka ke. 'Yan Najeriya sun amfana da Malam Awwal Albani? Kun ga albarka. 'Yan Najeriya suna amfana da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo? Kun ga albarka. Don Allah mata, kuna amfana da Malam Daurawa? Kun ga albarka. Kun bayyanci magana na? Mu dawo wata albarka. Albarka na da faɗin ma'ana kamar yadda na faɗi. Yana ya zama ma'aikaci wanda ƙasar da yake za ta amfana da shi. 'Yan Najeriya na amfani da amfana da Malam Aliyu Isa Pantami? Ana amfana da shi? Bari sanar da ku abin da ba ku sani ba. Ƙasashe masu harkar ilmin intanet wanda suna da wata cibiya guda ɗaya da take haɗe su, Najeriya na daga ciki, ƙasashen duniya suna daga ciki. Malam Aliyu Isa Pantami a matsayin shi na minista na wannan hukumar na information yana da alaƙa da wannan cibiyar. Jama'a, za a yi taro a ƙasar Switzerland. Ƙasar Switzerland, dukkanin wakilan wannan cibiyar duk duniya, wanda an ce suna da wakilai ƙaranci ba su gaza mutum 600 ba ko fiye da haka. Jama'a, za a yi taro a ƙasar Switzerland. Sun zaɓi Malam Aliyu Isa Pantami daga Najeriya. Ya zai ciyarin ɗin kujeran, ya zauna akan kujera a matsayin shugaban da zai jagoranci zaman na duk duniya. Kwanan nan fa ya sauka kujeran tafsiri a watan Ramadan. Yanzu gashi zai ɗare wata kujera ta duk duniya gaba ɗaya. Yanzu abin da zai je, abin da suka faɗa suka ce yana daga cikin wakilin da ya fi kowanne amfanar da duk duniya akan wannan ilimin. Suka ce sun zaɓi ya hau kujeran ne saboda baiwar da Allah ya bashi. Jama'a, wannan baiwan albarka ce? Uwar Malam Aliyu Isa Pantami ba ta yi asara ba. Kun ji abin da ake so. In ka tashi roƙon ɗa, haƙƙinsa ne ka ce Allah ya baka mai albarka. Magana kawai a baka ɗa ba shi ba ne. Ce ya Allah, in zaka bani, bani mai albarka. Kuna fahimtar magana na? Ku kalle shi, ya amfanar da duniya da Alƙur'ani. Ga Alƙur'anin da yake ɗauke da shi yau, ga irin matsayin da yake da shi. Wannan misali ne akan albarka. Ya kamata mu gane wannan da kyau. Misali ne akan albarka. So da haka in kin tashi roƙo, haƙƙi ne na ɗanki, kin samu ciki ne ko kafin ki samu, ki dinga addu'a, Allah ka bani ɗa na gari, in zaka bani ka bani mai albarka. Sai ya baki malami mai albarka ya amfani kowa, ya baki masani mai albarka ya amfani kowa, ya baki sarki adalcin shi ya baibaye kowa, kowa ya ji daɗin mulkinsa, ya baki ɗa minista ya amfani kowa, ya baki gwamna ya amfani kowa, ya baki manomi ya amfani kowa. A watan Ramadan a ƙasar Sokoto akwai wani manomi kuma mai sai da hatsi wanda aka nuna shi, da na riƙe sunan shi da na gaya muku. Ya fito da buhuhunan masara da buhuhunan shinkafa da buhuhunan wake. Da ya zo ana sai da shinkafa naira 700 da nawa da 50, ya ce shi dukkanin shinkafan da ya fito da ita daga rumbunsa, ya ce a dukkan masu saida ta a kasuwa saida ta naira 400. Kun ga ɗa manomi kuma ya amfani al'umma. Sai ya je ɓangaren masara ya sa kuɗinta, ya je ɓangaren wake, kowanne jama'a sai da ya maida ta rabi. Ya ce tun daga farkon Ramadan har ƙarshen Ramadan. Kun ji amfanin albarka ko? Kun ji amfanin albarka ko? Idan kina yin addu'a Allah ya baki ɗa baki ce mai albarka ba, shi yana iya zama a lokacin da wani ya yi noman ya tara, shi ɗan sai ya zama ɓarawo shi kuma. Kun bayyanci bayani na? Maimakon shi a amfana da shi, ban ji ba, sai ya cutar, saboda shi ba ya addu'an albarka a kan shi ba. So muna da gyara ƙwarai wajen roƙon Allah ya ba mu ƴaƴa, mu dinga cewa ya ba mu masu mene? Ya ba mu masu albarka. Jama'a, kuna ganewa? Haƙƙi ne nawa? Na ƴaƴan, ba na iyaye ba. Haƙƙin ɗan ne tun bai zo duniya ba, ka roƙi Allah a kan shi. Domin idan ya zo ya zama ba mai albarka ba, in an je gaban Allah ma zai yi sabi da kai. Allah zai ce addu'an da kai mun shine ka ce in baka ɗa kawai, baka ce in baka mai albarka.
Dan za a ce me yasa ka lalace, ce iyayena ba su yi addu'a mai kyau a kaina ba. Amma kuna ganewa kuwa? Saboda akwai iyayen da Allah da ya kyauta. Muna tsoron wannan hisabin gobe kiyama, tsakanin ƴaƴan da suka lalace da iyayen da ba su yi addu'an albarka akan ƴaƴansu. Allah ka shiryar da mu. Allah ya ƙara ba mu labarin Annabi Ibrahim alaihi salam har yanzu a cikin suratu Ibrahim, yake cewa wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Addu'a yake, addu'an albarka. Yace ya Allah, da ni da ƴaƴana kai mana albarka, ka nesanta aqidar mu. Allah, kada ka bar mu mu bauta ma gumaka, kar ka bar mu mu bauta ma waninka, kar ka bar mu mu riƙe aqidar da ba taka ba ya Allah. Kenan tun kafin ki samu ciki ki ce ya Allah ka bani ɗa na gari, Allah ɗa mai albarka, ɗan da zai tashi akan aqidan manzon Allah da sabon manzon Allah, ya mutu akan aqidan manzon Allah da sabon manzon Allah. Sai a je a baki ɗa, Allah ya sauwake, ya zo ya zama mai albarka ba. Aqidar da za ta zo ƙarshen ta sai sanadiyar mutuwarki, ko ta sanadiyar mutuwar baban, ko ta sanadiyar lalacewar dangin gaba ɗaya. Akwai abin bakin ciki ka haifi ɗa kana Ahlus sunna ya tashi bai da sana'a sai zagin sabon manzon Allah. Akwai abin bakin cikin da ya kai wannan? Babu. Ko ya tashi bai da aqida face ƙaryata hadisan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan musiba ne. To akwai buƙatar mu dinga addu'a akan albarkar ƴaƴaye. Har yanzu Allah bai bar gidan Annabi Ibrahim alaihi salam ba. Cikin suratul Baqara Allah ta'ala ya gaya mana lokacin da Annabi Ibrahim ke ginin Ka'aba tare da ɗansa Annabuwa Isma'il. Bayan ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'id min albayt wa Isma'ilu, an kai inda aka kai sai ya ce rabbana waj'alna muslimaini laka. Ya Allah, da ni da ɗana Isma'il ka sanya mu masu miƙa wuya gare ka, musulmaini laka. Sai ya ce me kuma? Wa min zurriyatina. Haka ƴaƴan da za mu haifa nan gaba da jikokin da za a haifa ƙarƙashin mu, ka sanya su suma muslimatan laka, su zama masu me? Masu miƙa wuya gare ka, masu musulunci gare ka. Kenan daidai ne tun ma ba a haifi ƴaƴan ba a yi addu'a Allah ta'ala ya ba mu ƴaƴa musulmai masu miƙa wuya ga dokokin Allah, masu miƙa wuya ga dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan misali ne a gidan annabawa. Ku duba annabawa fa su ne masu tabbas, amma su karan kansu ba sa addu'a a ba su ƴaƴa sai sun jingina sifan nan na mene? Nagari, kuma masu mene? Masu albarka. In har annabawa haka suke, ina ga mu wajen yin addu'a? Kawai sai mu ce a ba mu ƴaƴa, ba mu ce masu nagari ba, ba mu ce masu me albarka ba. Allah zai iya ba mu ƴaƴan. Nan muka ji labari a wani gari da ba sai na faɗi ba, mace ta haifi me? Ban ji ba, jaki. Ka sani ko wajen addu'a ne aka yi kuskure? Ka sani? Kuma ba yadda ta iya haka aka aje jakin gashi nan. Kuma yan jarida suka zo, yan bin kwakwaf suna me? Suna hira da ita, ke aka kika haifi jaki? Me tace? Tace tunda sun samu cikin nake jin daban, ba irin ne na saba samun ciki ba, ba yadda nake jin sauran ƴaƴan a cikin mahaifata ba. Ce to yanzu kin gamsu da abin da kika samu? Tace ya na iya, haka Allah ya bani na kuma gode. To in ma bata gode ba ya za ta yi? Ana nan dai Allah ya taimake ta kai ya zama mata abin surutu, Allah ya karɓe shi. Cike na huta. Jama'a ku dinga addu'a, kuma ku dinga addu'a ku ce masu albarka, kar a haifi wanda zai kashe ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun koma wurin shi yanzu. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari ingantacce. Akwai Anas ibn Malik wanda mamansa ita ce Ummu Sulaim. Tunda Annabi ya hijira ya zo Madina, ta ɗauko shi ta ba manzon Allah kyauta. A dalilin babansa ya tafi baya son musulunci. Tace ban iya tarbiyyar yaran nan, dole in mika shi hannun wani ya tarbiyyar shi, sai ta ba manzon Allah. Wata ran Annabi ya dafa shi ya masa addu'a. Yace Allahumma akthir malahu, Allah ka yawaita dukiyan Anas. Yace wa waladahu, da ƴaƴan Anas. Yace wa umrahu, ya ce da rayuwar Anas, shekarunsa kai yawaita ta. Sai ya ce wa barik lahu fi ma a'taitahu. Mahallu shahid, wa barik lahu. Kun ga Annabi bai takaita da cewa a bashi kuɗi, a bashi ƴaƴa, a bashi shekaru sai ya shiru ba. Me ya ce a ƙarshe? Wa barik lahu fi ma a'taitahu. Ka sa masa albarka cikin duk abin da ka bashi. Kenan ba ƴaƴan ba mene? Aha, ba dukiyar ba mene? Ba rayuwar ba mene? To kun ji inda gizo ke saka. Wannan haƙƙin ƴaƴa ne gaba ɗaya. Ba sai kin samu ciki ba, tun kafin ki samu ciki ki dinga wannan addu'a. Allah in zaka bani ƴaƴa ka bani nagari kuma masu albarka.
Gashi na manzo Allah ya ce ma Anas tun yana yaro bai aure ba, ya ce Allahumma akfir malahu wa waladahu wa umrahu, ya ce wa barik lahu fi ma a'taitahu, ka sanya masa albarka cikin kyautar da ka bashi. Saraka yan masu albarka, haƙƙi ne na 'ya'ya mu roƙi Allah ta'ala ya ba mu 'ya'yan, kuma mu roƙe shi ya ba mu masu me, ya ba mu masu albarka. Allah ya ba mu labari game da Annabi Zakariya alaihi salam. Allah ta'ala ya ce mana shi Zakariya ya roƙi a bashi wa? Ban ji ba, a bashi haihuwa. Ko bai roƙa ba? Suratul Anbiya ta ba da labari, Suratul Maryam ma ta ba da labari. Ƙarshe cikin addu'a Annabi Zakariya ya ce ka bani ɗa, kuma sai ya ce waj'alhu rabbi me radiyan. Malamai sun fassara radiyan cewa ya Allah ya zama ɗan kai ma irin wanda kake so. Ka san ko duk ɗan da Allah ke so ai dole ya zama mai albarka. Ɗan irin wanda kake so ya Allah, radiyan, irin wanda ɗabi'unsa zai dinga burge ni ni babansa, haka Zakariya ya ce. Irin wanda al'umma za su ce madalla da irin wannan yaron. So daga haƙƙi ne na 'ya'ya tun kafin a same su a yi addu'a game da samunsu, kuma ya addu'an irin yadda ya kamata su kasance, su zama masu nagari kuma su zama masu mai albarka. Allah ya ba mu labari a suratul Ahqaf, yake ce mana wasainal insani bi walidayhi mai ihsan, sai ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, sai ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, sai ya ce hatta idza balagha ashuddahu, har lokacin da ɗan ya kawo ƙarfi, wa balagha 40 sanatan, shekaru 40, qala rabbi auzi'ni, ya ce ya Allah ka bani dukkanin dama, ka bani lafiya da dama da ƙarfi da wadatan da za ta sa an ashkura ni'matak, in gode ma wane ni'maka, ni'maka alai. Sai ce wa ala walidai, da wane iyaye. Sai ce wa an a'mala salihan tardah, Allah ka bani ikon aikata aiki na gari wanda kake so. Sai ce mai a gaba, wa aslih li fi dhurriyyati, Allah zuriyar da zaka bani ka sa ta zama ta gari. Ko kalla addu'a fa yake yi tun bai samu zuriyan ba, amma me ya ce? Wa aslih li fi dhurriyyati. Wannan shine mahallu shahid. Haƙƙi ne na 'ya'ya tun ba a same su ba ai addu'a Allah ya ba da su su zama na me nagari. Yace wa aslih li fi dhurriyyati. Gudun kada Allah ya bashi ba nagari ba, sai ya ce inni tubtu ilai, Allah in na yi laifi na tuba, Allah in na yi zunubai na tuba. Sai ya ce wa inni minal me muslimi, kuma na miƙa wuya gare ka. Me Allah ya ce a gaba? Sai ya ce ulaika me alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Yace irin su ne muke amsa kyakkyawan abin da suka aikata. Sai ya ce wa natajawazu me an sayi'atim, kuma kurakuran su da suka yi mana wanda suke tsoron kila in ba mu yafe ba mu jarabce su a 'ya'ya, to tunda sun yi roƙo sun tuba, to wa natajawazu an sayi'atihim, za mu yafe musu me zunubansu. Ƙarshe mai makomansu? Sai Allah ya ce fi ashabil janna, za mu sa su cikin 'yan aljanna, za mu sa su cikin 'yan aljanna. Ɗan wa masu girma, lallai haƙƙi ne na 'ya'ya a yi addu'a na samun su su zama nagari masu albarka tun gabanin a same su, tun gabanin su zo duniya su fara shakan wannan kanshin na ina na duniya. Haƙƙi na nawa kenan? Na biyu. Haƙƙi na farko mun ce gyaruwar suwa iyayen tun ba su zama ma'aurata ba, shine ke ki getta yake a gida, shi ita ma ta getta ɗanta a gida kafin su zama wa miji da wa mata. Salahul fard, wannan haƙƙin 'ya'ya ne iyayen su zama nagari. Haƙƙin 'ya'ya ne iyayensu su zama nagari. Saboda Allah ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih. Ƙasa ta noma in ta tashi fitar da wa tsiro, in ta zama at-tayyib ta gari mai kyau, fertile land in ji bature, wato ƙasa wannan aka yi shuka ana samun abin da ake so, yakhruju nabatuhu bi idni mai rabbih, tana fitar da mai tsiro mai kyau da izinin Ubangiji. Sai ya ce wallazi khabutha, ƙasar da ta zama lalatatta, ta zama ba fertile land ba, infertile, to takan fitar da abin da yake la yakhruju illa nakida, ba ta fitar da tsiro mai kyau. Kamar misalin ƙasa, kamar misalin uwa da uba, in sun zama nagari su fitar da 'ya'ya nagari, in sun zama na banza, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙƙi na uku daga cikin haƙƙoƙin 'ya'ya akan iyaye, ikhtiyaru zawji salihah min baitin salih. Ɗa haƙƙinsa ne a zaɓo masa uwa ta gari kuma daga gida na gari.
Kar uba ya biye ma kyan mace, a'a, ya biye ma nagartan halinta, ba physical kamanni ba, wato ba kamanni na fili ba, dogon hanci, fara ce, dogon wuya, doguwa ce, gashi a gadon baya, manyan idanuwa, son kowa kin wanda me ya rasa, ba shi ba ne matsalan. Matsalar a hali ne, ba kamanni ba ne matsalar, matsalan hali ne. Lokacin da mutum ya fifita me zaɓen mace ta gari ba ta da hali na gari, amma zaɓen mace mai kyakkyawa kawai ba ta da hali mai nagari, shi kadai zai amfana da kyan, wato shi mijin daga kyan ya ce na mora, duk wanda ya ganta ya ce mata na ta zuwa anguwa, shi kenan magana ta kare. Amma ƴaƴanta ba za su amfana da ita ba. Sannan kyan zai zo ya kare, ƴaƴa suna neman wanda za ta tarbiyyance su tarbiyya mai kyau. Kun bayyance ne ai. Amma lokacin da aka zabo mai ɗabi'a ta mai ta gari, to kai kai haƙuri duk muninta, insha Allah alkhairinta ya fi sharrinta yawa. Saboda me ribarka idan kai ka mora amma ƴaƴanka ba su mora ba? Me ribarka? Duk mutum mai tunani burinsa ƴaƴansa su samu tasowa kyakkyawa. Shi ko tasowa kyakkyawa yana hannun uwa ta gari ne. In ba ta zama ta gari ba, Allah da ya kyauta, sai abin da ka gani kawai. Wannan haƙƙi ne na ɗa azaba mai uwa ta gari. Ina za mu ga wannan? Kissoshi suna nan da yawa. Kissa ta farko, kissan Ali ibn Abi Talib tare da Fatima. Ali ya fito a babban gida, domin a Bani Hashim ya fito, amma kuma ba a so ya tafi wani gida ya je ya yi aure. Jama'a, sai aka tsakaita shi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka bashi Fatima. Jama'a, kowa ya san waye Fatima. Farko dai waye uwarta? Ban ji ba. Yar aljanna, wanda aka yi mata bushara tun tana duniya cewa yar aljanna ce. An gaya mata ginin aljannanta an yi shi ne da lulu da zinariya. Tun bata mutu ba aka gaya mata wannan. Wannan ita ce uwar Fatima, wadda Annabi ya yabe ta har bayan ta mutu yabanta yake. Ya kushe matansa gaba ɗaya saboda wa? Khadija, wadda ta fi kowa soyuwa a wurinsa, ya nuna mata ba kowa bace in dai saboda Khadija ne. Ita ce sai da tunawa Aisha, ita kanta sai da ta da na sanin abin da aka gaya mata. Ɗaya kenan. Mamar Fatima ita ce Khadija. Abu na biyu, baban Fatima waye? Wanda Allah ya ce masa wa innaka la ala khuluqin azim. Allah da ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai har zuciyarka bata mummunan tunani, ko ma kadhaba al fuadu ma ra'a, idan ka bai mummunan gani, ma zaghal basaru wa ma ta. In kai magana ba ƙarya. In yi magana mene? Me maganganun sa? Me aya ta ce akan maganar sa? Eh, kun manta? Wa ma yantiqu mene? In huwa illa, wanda aka ce ɗabi'unsa na gari ne, wa innaka la'ala, wanda Allah ya ce kai sahabbai kun more da jagora, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta me fatawakkal ala Allah. Wanda duniya Allah ya ce da shi za a yi koyi, laqad kana lakum fi rasulillahi me uswatun hasan. Wanda Allah ya ɗauki siffan shi guda biyu ya bashi kyauta, siffar Allah biyu ya ba annabi kyauta. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahimun. Allah ya ce kai ne rauf, kai ne rahim, na baka wannan sifofin. Allah yake ma annabi wannan shiri, kyautar sifofin sa ya bashi guda biyu, ya ce na baka ka kai duk inda ake kaiwa. Yan wa shine baban wa? To bari ku ji amfanin nagartan asali. Da ta zama uwarta Khadija, babanta manzon Allah, mijinta wa kuma Aliyu. A ina ya samu raino? A gidan manzon Allah. Wa kana rabibar rasul. Kun ga tafiya ta haɗu ko? Ƙarshe sai aka bulluko, aka tsundumo, aka wuntsulo, aka zazzago wasu me? Wasu ƴaƴa masu albarka. Waye na farko? Hassan. Waye na biyu? Hussein. Me manzon Allah ya ce? Al-Hasan wal Husain huma sayyida shababi ahli aljanna. Shugaban matasan me? Aljanna. Kuna da ja? Kuna da ja? Ba abin da ya samar da Hassan ya zama nagari da Hussein da nagari face uwarsu, ubansu da tushen da aka taso. Kun ji misali a magabata ke. Saboda kuna so ƴaƴa nagari, ku koma tushe. Iyaye zama nagari sai samar da ƴaƴa nagari. In ko iyaye ba nagari ba ne, sai abin da Allah ya yi wallahi. Ga gidan manzo Allah mun gani, ga misali babba mun gani. Mu ƙara tashi takanas mu tafi gidan Sayyidina Umaru. Umar ya auri diyar Sayyidina Ali, sunanta Ummu Kulthum. Ita ce ‘yar autan Fatima, ‘yar ƙarama ce Fatima ta rasu ta bari. Lokacin da Umar ya ce yana son ta, yana khalifa, Aliyu ya ce ta yi maka kankanta, shekarunta bai wuce 7 ba. Ya ce ina son ta haka, don Allah a bani. Shi kuma lokacin Umar a shekarun Ali, shekarun shi na khalifanci lokacin ya kai kusan 50 da wani abu. Amma ya ce wa yake so? Ban ji ba. Ya ce Ummu Kulsum yake so, diyarwa. Domin Umar bai rasu ba sai da ya kai shekara 63 a duniya. Manzo Allah 63 ya rasu, Abubakar 63 ya rasu, Umar 63 ya rasu, Uthman ne ya rasu a 80 da wani abu. Kun ga Aliyu ma a 63 ya rasu. Saboda haka me nake so mu gane? Aka bashi Ummu Kulthum, suna zaune sai gashi ta haifa mai 'ya'ya biyu. Kowannen su zankadiya. Waye da na farko? Zaid Ibn Umar. Wace ce ta biyu? Ruqayyah bint Umar. Idan aka samu Zaid aka ce masa man ant, kai waye? Sai ce ana ibnul khalifatayn, ni ne dan khalifofi guda biyu. Sai a ce me kake nufi? Sai ce abi khalifa wa jaddi khalifa. Babana khalifa ne, aka ce waye? Sai ce Umar. Kakana khalifa ne, aka ce waye? Sai ce Aliyu. Saboda khalifa shi dan khalifa ne, kuma jikan khalifa. Kun bai ci magana na ai. Sanan wace ce kakashi? Fatima. Kaga tafiya ko? Wace ce mamashi? Ummu Kulsum. Diyarwa Ali ibn Abi Talib. Jama'a kun ga bin asali ko? Kun ga nagartan gida ko? Kun ga irin ƴaƴan da ake haifa? Ƴaƴa nagartattu mana. Mu ɗauka mu tafi. Sayyidina Umar Allah ya kara masa yarda, a khalifancinsa wataran yayi rangadi yana tafiya, sai asabul i'ya, sai ya gaje haka, sai ya samu wani gida sai ya jingina yana hutawa. Sai ya ji a cikin gidan uwa tana ce mai yarta, ikhlitil labana bil ma, ki samu ruwa ki zuba ma nono ya ƙara yawa, gobe za mu je kasuwa mu sayar da nono mai yawa. Sai ta ce ya umma, ama alimti min azmi amiril mu'minin al-yawm, shin labari bai zo miki ba ne game da dokar da Umar ya faɗi a yau? Sai ta ce wama azmuhu, me ya dokar da yasa? Innahu naha an khaltil labani bil ma, ya ce kar a hada nono da ruwa, a sai da shi yadda yake. Sai ta ce ke je ki hada mun nono da ruwa, inna Umar la yarana, muna inda Umar baya ganin mu. Sai ta ce ya umma, in kana Umar la yarana fa rabbu Umar yarana, ai in Umar baya ganin mu, ai ubangijin Umar ai yana ganin mu. Kuna fahimtar magana? Take nan Umar ya ji wannan magana, hankalinsa ya me ya tashi. Umar yana zuwa anguwan sai ya tambaya, ya ce wannan wani gida ne? Aka ce gidan kaza kenan. Wace ce mata gidan? Aka ce wance. Wata ƴa nake ji a gidan? Aka ce wance kenan. Umar yana zuwa gidansa ya tara ƴaƴansa maza, sai ya ce musu ku fitar da ni kunya, na jiyo wani gida, na ji wata ƴa da ya kamata a aura, irin ta ya kamata a auro ta haifa mana ƴaƴa a gidan nan, ɗayan ku ya aure ta. Dan Umar mai suna Asim ya ce baba zan fitar da ku kunya, ko ban san ta ba zan aura, ko ban ganta ba ina so baba. Ana zuwa aka je aka gemu da gemu irin na manya, tattauna aka ba da sadaki aka auro ta. Ana auro ta, ita tana auren Asim danwa Sayyidina Umar. Tana tashiwa haihuwa sai ta haifuwa ya mace, sunan ya macen nan Ummu Asim. Kuna ji na kuwa? Ya sunanta? Ummu Asim. Sai aka sa mai yar suna Ummu Asim. Ita kuma Ummu Asim tana dagowa ana mata tarbiyya, sai aka aurar da ita. Tana tashi sai ta auri Abdulaziz ibn Marwan. Abdulaziz ibn Marwan shi kuma saurayi ne, ɗan gidan sarauta ne, Daulatul Umawiyya. Suna nan suka ci haihuwa, sai aka haifi wani ɗa namiji. Ita wannan Ummu Asim ta haifi ɗa namiji. Ɗa namijin sai ta sa masa suna Umar. Kun ji maganar nan? Sunan wane? Sayyidina Umar. Kuna ko ji ai? Sai ya zama Umar ibn wa kenan? Abdul Aziz. Sunan baban shi Abdul Aziz. Sai ya zama Umar ibn Abdul Aziz. Shi kuma Umar ibn Abdul Aziz, malaman tarihi sun ce shine wanda ba a kwatanta mulkin shi da komai sai irin mulkin Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu. Shine wanda baya amfani da fitilar gwamnati ya aiki a gidansa. Fitilar gwamnati baya amfani da ita a gidansa. Baya yi. Biran gwamnati bai rubutu da shi a gidansa. Aka ce idan yana gida in yayi haka yana signing files, yana ciccike file da wasu bayanai. In kai mai sallama za ku yi magana, sai ya kashe wannan fitilar ta gwamnati domin yana aikin gwamnati ne. Kuna ji na yi? Sai ya ce maka tafaddal tafaddal shigo. In ka shigo sai ka ce masa ni na za ai na ga haske, sai ce eh ɗazu fitilar gwamnati ce nike aikin gwamnati, yanzu kuma da ka zo za mu yi hira da bai shafi aikin gwamnati ba, so mu zauna cikin duhu. In kuma ka zo da fitila to kunna.
Dan ba zan je in gaya ma Allah na yi amfani da fitilar gwamnati na yi abin da ya shafe ni ba. Jama'a, kuna jin mutanen kirki ko? Dan Allah iyaye, dan Allah, kuna ko fahimtar saƙon da nake isarwa? Kuna gane tasirin ku? Kuna gane amfanin ku? To wanda yake nuna mana haƙƙi ne na 'ya'ya a zaɓa musu uwa ta me? Ta gari. Kuma da al'umma za su mai da hankali da wannan ko? To wanda ma bai damu da tarbiyya ba zai tsaya ya mai da hankali ya tarbiyyanci yarsa, don kada a kwashe 'ya'yan mutane shi ai me abin mai tasa. Wallahi kowa sai ya tsaya ya tarbiyya. To amma mutane ba su damu ba ne. Kowane dog and donkey sai a aura. Kowane dog and donkey ya zo gidanka ya ce ba ni 'ya, a ɗauka a bayar. Ana cutar da 'ya'yan, su ma 'ya'yan ana cutar da su, su ma kuma wasu 'ya'yan suna cutar da wasu masu auren su. Allah ka shiryar da mu. Ƴan uwa, duka wannan misalai ne game da abin da ya shafi gidajen magabata na haƙƙi ne na ɗa a nema masa mene? Uwa ta gari. Jama'a, kun ga tasirin nemo uwa ta gari ko? Kun ga ɗan da aka haifa mai adalci har sai da ya mulki a cikin al'umma, kuma mulkin shi ya zama na adalci, ana yabawa. Allah ya sa mu dace. An yi wani magabaci mai suna Abul Aswad Du'ali, ɗaya daga cikin magabata ne, yana ce ma 'ya'yansu wata rana, laqad ahsantu ilaykum sigharan wa kibaran wa qabla an tuladu. Yace kuna yara, bayan kun girmama na kyautata muku, haka na kyautata muku kuna yara, kuma na kyautata muku tun gabanin a haife ku. Sai suka ce, ya baba, mun yadda ka kyautata mana muna yara, mun yadda ka kyautata mana bayan mun girma, wani kyautata mana kai kafin a haife mu? Sai ce, laqad ikhtartu lakum min al-ummahati man la tusabbuna biha. Na nema muku uwa, uwar da duk wanda ya ganta ba zai zage ku ba. Yace shine kyautata wanda ne muku tun kafin kun gani. Wato ya daure ya nema musu uwa ta gari wanda ba za a gansu a ce dalla can ba wance bace uwarku, yo wa yake alfahari da irin su wance, wance mutuniyar banza. Su duk wanda ya ga uwarsu sai ya ce ina ma da ita ce uwarsa. Haka ake yi. Abin da ya kamata kuma a yin kenan a koda yaushe, haƙƙi ne na 'ya'ya a nema musu uwa ta me? Ta gari. Wani daga cikin magabata yana baiti yana cewa, yana ce ma 'ya'yansa, wa awwalu ihsani ilaikum takhayyuri limajidati al-a'raqi badin afafuha. Yace farkon kyautata da ne muku ya ku 'ya'yana, na yi muku zaɓin majidatil a'raq, uwa wadda take da asali mai kyau, badin afafuha, kuma kunyarta da kamun kanta a anguwansu abu ne a fili, da ka ce da Allah me za a ce akan wance, zaga kowa yabo yake, ba wanda zai yi mene suka, saboda kowa ya san yadda ta taso. Saboda ka iyaye, lallai haƙƙi ne na 'ya'ya tun gabanin a ce a samu cikin su ma a nema musu mene? Ban ji ba, uwa ta gari. Wannan haƙƙin su ne, musan da wannan. To me siffofin uwan nan ta gari? Ita wannan uwa ta gari ya siffanta yake? Abu na farko a gurguje, Allah ta kuna muharrama, kar ta zama haramtatta zuwa ga uban. Kar a yadda ya auri mace da take haramtatta a gare shi. Da yawan mutane wasu su sai an yi aure tafiya ta yi nisa sai a gane babu haɗin. Haɗin ba wanda ya kamata a yi ba ne, in ma dai a shar'ance, in ma a rayuwa. Wato kamar ka ce, ai akwai wanda Allah ta'ala ya ce kada namiji ya mai, ban ji ba, ya aura ko? Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum ko? Ga sunan da yawa, ga sunan da yawa, ga sunan da yawa. Qur'ani ya gaya mana a cikin suratul Nisa. To tashi na farko, haƙƙi ne na ɗa in za a nemo masa uwa, a nemo masa wadda bata haramta gawa, ban ji ba, ga uban ba, bata haramta ga uban ba. Kokari a nemo masa wadda bata haramta ga uban ba. Sifa na biyu, ta zama zatu din, mabociyar mai addini. Ta zama mabociyar addini. Qur'ani yana ce mana wala tankihul mushrikati hatta yu'min. Karka auri mace mai zuwa gidan boka. Karka auri mace mai zuwa gidan duba. Karka auri mace mai daura layu. Karka auri mace mai kulumboto hatta yu'min, sai da ta daina ta zama mai imani. Allah ya ce wala amatun mu'mina, aika auri kuyanga mu'mina khairun, yafi maka alkhairi min mushrika, fiye da mai zuwa gidan boka, walau ajabatkum, dukkan ta diya da ta burge ka. Kaga nan Allah yana nuna mana za a aura ma abociyar mai addini. Kun bayyance ne ai. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa liyattakhidh ahadukum qalban shakira. Annabi ya ce ɗayan ku ya ƙoƙari ya samu zuciya mai godiya ga Allah. Sai ya ce wa lisanan zakiran, Da harshe mai yawan ambaton wa Allah. Sai ya ce wa zawjatan mu'minatan tu'inuhu fi dinihi wa dunya. Ya samu mace mu'mina wanda za ta taimake shi a addinin shi da duniyarsa. Kenan duk wanda zaka aura ta zama mace mai addini. Wannan haƙƙi ne na yaro a nema masa uwa mai addini. Ku lura, uwa mai addini ita ce wadda ba za ta wahala ba wajen koya ma ɗanta addini, domin da ta ɗauki buta za ga ya ɗauki buta. Tana cewa Allahu akbar za ga ya ce Allahu akbar. In ya ruku'u, in ta ruku'u zai ruku'u, in ta sujuda zai sujuda, in ta ce assalamu alaikum zai ce assalamu alaikum. Ita ba ta wahala wajen koya ma ɗanta ibada, saboda zai dinga kwaikwayo ne daga abin da take. In ko ba mai addini ba ce, ta wahalar da kai uban. Ka dinga fama kenan, ya za a iya tsarki, ya za a iya alwala, ya za a iya sallah, saboda ba mai addini ba ce. Na daga cikin siffanta ita uwar da duk za a auro ta zama alwalud, a tabbatar da cewa a cikin halittarta mai haihuwa ce. Musulunci ya yadda da yin bincike don gane tana da ƙwayar haihuwa ko ba ta da shi. Wannan binciken ba laifi ba ne, tunda manzo Allah ya ce tazawwajul waduda, sai ya ce alwaluda, ku auri mace mai bayyana soyayya kuma mai haihuwa. Domin yana daga cikin makasudin aure mene? Ban ji ba. Mai Allah ya ce mana suratul nisa ayar farko, ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, sai ya ce wa khalaqa minha zawjaha, Adam da Hawwa kenan. Sai ya ce wa batha minhuma rijalan, sai ya ce na sanya yaɗo minhuma daga su biyun rijalan maza da yawa, kathiran wa nisaa. Oh, ashe daga cikin manufar aure akwai mene? To an aure ta kuma ba mai haihuwa ba, akwai matsala, akwai matsala. Saboda lallai lallai yana daga cikin haƙƙin ɗa a nemo masa uwa mai haihuwa don ta haifo shi. Ba nemo mai haihuwa ba to ya za a yi? Kaka ba za a same shi ba kenan. Yana daga cikin abin da ake so, haƙƙi ne na ɗa, in an tashi auro uwar a samo mata afifatun muhtashima, ta zama mai kamun kai, mai kunya, wadda take tana da nagarta. Duk wanda aka ce me zaka ce akan wance, zai kyakkyawan yabo, ya faɗa alkhairi game da ita. Wannan yana daga cikin siffar uwar ɗa. Tun ba a haifi ɗan ba, haka ya kamata siffar uwan ya kasance. Duka wannan karatun namu yana da alaka ne da haƙƙoƙin ƴaƴan akan wane? Akan iyaye. Haƙƙinsu ne. Kenan sai mu ce haƙƙin ba wai sai bayan an haife su yake farawa ba. Tun yaushe ne? A'a, ba tun gaban haife su ba dai. Tun ma ba a yi auren ba, tun shi bai san wacce, ita ma ba ta san wanda, to tun daga nan haƙƙin yake farawa. Haƙƙi na huɗu ‘yan uwa, ittiba'u turuq ash-shar'iyya wal munasiba li ijadi adh-dhurriyya. Shine haƙƙi ne na ɗa abi hanyoyin da suka shari'a ta tanada kuma suka dace wajen samar da mene? Az-zurriya. Mai az-zurriya? Ƴaƴa. Wace hanya shari'a ta ce abu wajen samar da ƴaƴan? Hanya na farko, at-ta'awudhu inda al-jima', shine a nemi Allah tsari daga sharrin shedan sanda za a yi saduwa. Me dalili? Ba za a taɓa samun ɗa ba a duniya sai an sadu, sai ruwaye biyu sun haɗu. Haka Allah ya gaya mana. Wuri na farko, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum. Allah ya ƙara ce mana inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali. Mun halicci dan adam min nutfa, daga dugon mani, amshaj wanda muka cuɗanya. An yi diluting ne, mixture ne aka hada na sperm din namijin da wa macen, sai suka samar da yaron. Daga ina suke fitowa? Allah ya ce mana falyanzur al-insanu mimma khuliq. Dan adam ya kalli ya aka halice shi, khuliqa min ma'in dafiq, wani ruwa ne yana tunkudowa, ya khruju min bayni sulbi wa tara'ib. Na namiji yana fita daga gadon baya, na mace na fita daga wa ƙirji, tsakanin mamanta guda biyu. Anan Allah ya aje kwasfan. Maniyin mace yana na ƙirji, na namiji yana gadon baya. A lokacin da saduwa ta faru, sai Allah ya dinga fito da gwargwadon kwantitin da yake so ya sauko, sai ya ta saukowa a hankali a lokacin da biyan buƙata ke gudana. Nashi yana saukowa daga gadon baya, nata na saukowa daga ƙirji, sai zo su yi mai sa haɗu. Sai Allah ya fitar da kwantitin da za a samar da yaro, sai a aje shi a cikin mahaifa, sai a ci gaba da renonsa, sai a aje masa mala'ika, sai ya dinga juya shi daga mani zuwa jini, zuwa tsoka. 40 na farko, 40 na biyu, 40 na uku, an samu cikakken watannin da ake so. Daga nan sai a ci gaba da reno har a haifi yaro. Wannan su ne ayyukan.
Haka Allah yake tsarin. Saboda ƴan uwa masu girma, lallai ana son a bi hanyar da ya dace wajen samun ɗan. Me shi? Kar a biya buƙata sai an yi addu'an neman tsari. Kar mene? Sai an yi addu'an neman tsari. Dalili, a duk lokacin da mai neman ɗa ya tafi zuwa ga matarsa don ya nemi ɗa, wani matsala tana faruwa. Shedan yana da bala'in kishi, yakan zo da shi akan yi kwanciya. Haka manzo Allah ya ce, ya ce duk sanda mai gida ya zo ga matarsa tare da shedan ake abin da ake yi. To ya za a yi? Subhanallah, wannan tsinan nan ba zai ban mu ba ne wai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi ka sha'awa, ya fi ka tsananin sha'awa, yana da bala'in kishi, inda zai iya kashe ka a lokacin zai kashe ka ya raba ka da matan, dan shi ya ci gaba da abin da yake yi. So da ka kana fafata neman ɗa, yana fafata ya ga ya jawo maka musiba da bala'i. Shi ba ɗa yake so ya samar ba, shi so yake samar da abin da zai gallabi duniya. A samu shugaban kidnappers, a samu shugaban informers, shugaban 'yan fashi, shugaban karuwai, shugaban 'yan lesbian, shugaban 'yan kaza, shugaban 'yan kaza, shi yake so a samar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ata ahadukum ahla, idan ɗayan ku zai zo ma me iyalansa har yayi addu'ar da ake na neman tsari, me zai ce? An ce ya ce Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Ya Allah, ka nesanta mu daga wa shedan, abin da zaka azurta mu da shi, shi ma kar ka ba shedan rabo a kansa. Aka ce idan ma'aurata suka yi wannan addu'an, Annabi ya ce lam yadurruhu shaytanun abada, har abada shedan ba zai iya cutar da wannan yaron ba. Me yake nufi? Shine shedan ba zai sa raban shi a me a jikin yaron ba, ballantana yaron ya tashi ya zama musiba, ya zama matsala, ya zama ya gagari kowa. Kenan sai mu ce haƙƙin yaro ne a yi addu'an neman tsari daga sharrin shaiɗan a yayin mai neman shi, haƙƙinsa ne. Kenan sai mu ce abin da za mu fahimta a cikin karatun, da iyayen za su zo sha'awar su ta rinjaye su su biya buƙata ba a nemi mai tsari ba, ba ya addu'a ba, in ba ka sami yaro lalatacce, to wannan yaron an zalunce shi, kuma zai shari'a da iyayen a gaban Allah, kuma Allah zai faɗi yadda aka yi lalace. Allah zai faɗi yadda aka yi mene ya lalace. Wata tana iya cewa to malam, idan shi mijin bai iya ba fa? Ke lokacin da kika ga ya gama dukkan shirye-shiryensa, ya gama naɗa jaka, yana shirin hawa jirgin, jirgin zai tashi, ke saki addu'a dan ka jawo miki bala'i. Ce to wannan mai gidan nawa sai a hankali, ya Allah, to tunda bai yi ba, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. To kiya bari a kawo miki bala'i da musiba. Kun bayyance na yi? Eh, shi yana iya auro wata. Ke kuwa aka baki da ɗanki ya zama miki bala'i, ya riga ya zama miki bala'i, ya kika iya? Allah ka shiryar da mu. Ƴan uwa masu albarka, haƙƙin yaro ne yin addu'an neman tsari daga sharrin shaiɗan a yayin biyan buƙatar iyayensa domin neman sa. Haƙƙi na biyar, muƙaddara Allah ya ba da juna biyu, to akwai wani haƙƙi. Lokacin da ɗa yake zaune a mahaifa, haƙƙi ne na ɗan adamu tanawuli kulli ma yadurru bi sihhatil walad. Duk abin da zai cutar da lafiyarsa haramun ne uwa ta yi amfani da shi a lokacin da take ɗauke da wa cikin. Misali, kawai ta ɗan ji ciwon ciki sai ta ce ku bani paracetamol, haramun ne. Sai ta samu prescription daga wa? Daga likita. Kai ku nemo mun diclofenac, gashi yana da bala'in ƙarfi, a sha, yana iya haifar da abin da ake ce ma wato miscarriage, partly partial miscarriage, shine rabi ya zauna a mahaifa, rabi ya watso, daga nan shikenan ba ya hankali ba. Ko da yaron an haife shi daga ba sai ga an haife shi bai cika ƙarfi ba, saboda akwai asalinsa wanda ya watse a dalilin wasu ƙwayoyi da me da aka sha. Haka irin na gargajiyan nan da ake kawowa a ba su iyaye, sai ku ce tana fama da kaza, a bata na gargajiya, yaro bai riga ya ƙarfi bai kaza ba, a guje masa. Ina faɗin wannan da babban murya, ba gargajiyar mu na raina ba. Bari in ba ku tarihi. Ban yi aure ba yau kamar shekara 28 da suka wuce a duniya. Mun yi maƙwabtaka da wata mata da mijinta ke yawan tafiye-tafiye. Sai ta samu juna biyu. Sai a ina wayan nan da ake ce ma landline ta da, sai ta yi amfani da landline ta kira mai gidanta yana Port Harcourt. Ta ce ba ta da lafiya. Sai ya turo mata kuɗi ta banki. Ya ce ta je Vickers Ultrasound. Akwai wani asibiti yana nan a unguwan sarki. Ta tafi. Ta ce to ai ita ba sai da ta je ba. Sai ce a roƙi gidanmu a bani A ba da ni don Allah in raka ta. Muka tashi muka tafi asibitin nan. Muka je ta nan Jamaica ne likitocin. Aka tattauna, aka yi magana. Za ka yi mamaki, muna zaune aka yi mata wani hoto, aka yi mata wani scanning. Likitan na zuwa sai ya ce man tana amfani da wani magani na habal na itatuwa wanda ɗanta biyu ne a cikin, amma maganin da ya tafi tun ɗan bai yi ƙarfi ba, ya je ya zauna a makwarkwaɗan ɗaya. Zafin maganin sai da ya huda makwarkwaɗan ɗayan, ya shiga har ya kashe shi. So yanzu ɗaya ne ke da rai. So za a yi wani simple surgery, wani ɗan tiyata mai ɗan sauƙi, a janye shi wanda ya mutum domin ɗayan ya zauna da rai. Ina tabbatar muku abin da ya faru kenan. A ranar aka yi mata aiki a asibitin nan, aka janye wannan, sai da aka nuna mata shi a cikin kwanan asibiti na tiyata. Kun bayyance ni? Ɗayan wannan ɗaya yaron yanzu shekaran yaron ya kai wannan shekaran da na gaya muku wajen 27 shi ɗayan. Wata rana mun gaisa da uwar, sai ta ce ma yaron, "Ka san waye wannan? To daina ka gan shi babanka ne." Ce kamar ya? Ya ce shi ya taɓa raka ni har asibiti. Kai da kai ma ka mutu. Kai ma da ka mutu, ɗan uwanka ku biyu ne ya mutu. So ina so ku riƙe wannan da kyau in baka gane ba. Wannan ya ishe ka misali akan abin da na fari. Haƙƙi ne na yaro. Yanzu kun ga wancan yaron an kashe shi ko ba a kashe shi ba? To Allah ya ga dama ya yafe. Ko ku ji ba? Allah in ya ga dama ya yafe, in ya ga dama Allah ba zai yafe ba. Ya ba da yaro, an ba da magani. Kila ku ce ba a sani ba ne ko? Me yasa? Ai an ce ne ala sa'alu idza lam ya'lamu. Malamai suka ce in baka sani me ya kamata ka yi? Innama shifa'ul ayyi su'al. Maganin rashin sani tambaya. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan. Haka me yasa ba ya tambaya ba? Sai ya tambaya. Ce a sha ko ba a sha ba. So wannan malamai suka ce haƙƙi ne na yaro sanda yake cikin mahaifiyarsa, duk abin da zai cutar da lafiyarsa ko lafiyar mahaifiyar haramun ne ta yi amfani da shi. Kuma kuna ganewa kuwa? Cikin wayannan ababen da aka ce ka ta amfani da shi, mashrub abu ne na sha, au ma'kul ko abu ne na me na ci, au muddakhan ko abu ne na hayaki. Ya tabbata a bincike matan da ke amfani da taba sigari suna ɗauke da wa ciki yana tasiri ga lafiyan wa yaransu wajen cutar da lafiyan yaron. Tabbas bincike ya tabbatar da wannan. Au muskil ko kuma shan abin mene maye. Yau ana da mata har 'yan ƙwaya. Mata na shan ƙwaya, 'yan kodin, abin zai baka tsoro. Mace 'yar ƙwaya, 'yar kodin. Ana hira da wata yarinya, dan jarida ya ce to ke me yake sha? Ta ce ina shan kodin, ina shan cocaine, ina shan kaza. Ta faɗi sunan wata ƙwaya wai roci. Sai ya ce mata wannan ƙwayar nawa ake sai da? Ta ce duk ƙwaya ɗaya capsule, single capsule 1000. Shi ne na dokin ai, duk ƙwaya ɗaya 1000. Ce to me yake ƙara miki? Ta ce da farko wanda sha tana dogon bacci, amma yanzu har ma ta zama addicted, jikinta ya ɗauka, so tana iya sha ma ba ta yi baccin ba. To me amfanin shi? Sai ta ce sai ma ka tambaye ni. Bayan ya kauda abin sai ya ce ni ma na san ansan. To suna matattara ne a gidan karuwai, saboda suna shan shi bai sa su su ji komai. Suna iya ta'amuli da namiji 10 a rana ɗaya ba tare da cinsu ya nuna musu cewa suna ta'amuli da mutane ba, tunda ƙwaya ce tana sa jiki ya ɗauki duk wahalar da za shi. Saraka idan mutum ma abocin zuwa gidan karuwai ne, in ya je irin wannan gidan to wata rai shi ya taka ya gudu da kanshi, amma su dai ba za su gudu ba, saboda sun sha abin da ba zai sa su ji komai ba. Allah ka shiryar da mu. Na daga cikin haƙƙin yara tun kafin su zo duniya, ita uwar adamul qiyami bi amalin, ba a yadda ba ta yi wani aiki ya durru bi sihhatiha wa sihhatil walad, wanda zai taɓa lafiyanta ko lafiyan wa yaro. Misali, ɗaukan duk wani heavy kaya, abu mai nauyi. Wata rana na ga text a wayana, mace ce kawai ta zo ta tar ruwa da bokitin fenti, irin babban bokitin fentin nan. Ta ce kawai ta yi haka ta ɗaga, kawai sai ta ji gabanta tana da ciki kamar ya buɗa, sai ta saki ta koma ɗaki. Ta ce tana duba kawai sai ta ga jini. Tana zuwa ta ga likita, sai ya ce ɓari ne na wannan yaron ya fara ɗan kaɗan. Bata faɗi mai ta yi ba, sai ya ce mata bata ɗauki abu mai nauyi ba, sai ta yi shiru. Sai ce to bata tsallake kwata mai faɗin tazara. Kun gane kwata mai faɗin tazara? Irin ta yi shiru. Sai ya ce to bata hau mota ba mai bisa.
Wajen sakkowa ta zuro kafa, ta sakkowa ka sosai, ka ce sai ta ce la, ta ɗauki ruwa ne, sai ce shi ya haifar da dalilin. Kaga kenan ire-iren wannan aikin mai nauyin ɗana cutuwa da mai da shi, to haƙƙin yaro ne. Za ku yi mamaki, yaran da ake haihuwa ba su cika lafiya ba, yana da alaƙa da tun suna ciki rashin lafiyar su ya samu a dalilin wasu ababe da iyayensu suka dinga yi, har suka sa yaran suka taso ba su zama daidai da sauran yara ba. So akwai buƙatar mutane su kiyaye wannan. Abu na gaba, za a yi mamakin me zan faɗi. Ba a yadda ba shari'a, ba a yadda ba mace mai ciki ta ɗauki azumi. Me dalili? Saboda yana cutar da wa? Lafiyar yaro. Shi yasa aka ce su aje, su ajiye, saboda kada yaro ya wahala. Wannan haƙƙin yaro ne, haƙƙin yaro ne. Karki azumi, shi ya dinga samun diet ɗin shi koyaushe, samu abincin shi tsaf, kar a tauye shi. Domin ke ku fahimce ni, ai za ki iya haihuwar shi da wuri, haka ne? Za ki iya haihuwar shi kuma ki zo ki rama mene? Amma idan kika yi azumin yana da kina da cikinsa, me ake tsoron faruwansa? Ku ce mun zai samu mene? Inadequate diet. Wato zai samu me kenan? Karancin abinci wanda yake ci a cikin ciki. Shi kuma wannan ƙarancin abincin yana yin tasiri gare shi a cikin ciki har ya zo duniya. Har ya zo duniya yana masa tasiri wannan ƙarancin mene ce abincin. So me ake so da ke? Ki ci abinci sosai sanda kike da ciki. Wannan haƙƙin wannan yaron ne. Haƙƙinsa ne cin abinci. Mai abin ga ki ci abinci. Wato haƙƙinsa na biyu a lokacin da kike da cikinsa shine an tataghadda al-um jayyidan, cin abinci wa kuma mai kyau, mai kyau. Ba kawai ba zaki ci dan wake sai ki ce a ɗebo miki ƙasar da ake tattakawa, ƙasar cikin inji, ki dan wake da shi ki ba yaro ya mai ai ki ci, yaro ya zama daga gare shi zai ci abinci, akwai matsala. Ke kenan taka silib, dan sululu, dan sululu, taka silib, kalallaba, ki ci a siyo miki yaɗi yaɗi, kina ci da ƙyar baya taunuwa, kina haɗiyewa, kina zuwa kina daddanna yaro. Yadda baki iya tattaunawa ba shi ma ba zai iya ba. In kuma ya je ciki daddanne shi zai yi. Ki je kina cin dankali na Hausa, ba kya bi da ruwa, kina ci a hankali, ya je yadda ya cunkushe miki shi ma ya je me, ya je ya cunkushe shi, kin cuci yaro. Kina cin tuwo har sai kin gama wasan nan ki sha ruwa. Ya kamata din da kika ci loma biyar ki me, ki sha ruwa, loma biyar ki sha ruwa, don kada yaro ya samu matsala. Wannan malamai suka ce haƙƙi ne na yaro, uwa ta dinga cin abinci mai kyau a lokacin da take ɗauke da wane cikinsa. Amma kuna fahimta na kuwa? Jayyid. Yana daga cikin haƙƙin yaro, idan uwa ta haifai ta aje azumi a lokacin da take shayar da shi. Me nace? Domin yana buƙatar nono. Musamman watanni 6 na farkon nan, kowa ya san muhimmancinsa a wurin wa? Ban ji ba? A wurin yaro. Likitoci sun sha gaya muku. Saboda ya samu kyakkyawar ruwan mama, a ga tasirin shi a cikin jikinsa, ya sha ya ƙoshi. Likitoci sun ce akwai abin da ake ce ma zinc da iron da vitamin wajen kala 4 a cikin mama, ruwan maman uwa, wanda da za a zo a aje shi a amfani da abubuwan gwaje-gwaje a ciro miki zinc. Ba zinc kwanon sama ba fa, akwai wani ya zan kira muku shi da Hausa, sanadari ne, ku yi haƙuri, ba zinc wannan na kwano ba, akwai zinc sanadari, akwai iron ba ƙarfe ba, sanadari, ga kuma vitamin da ake da su wanda jikin yaro yana mai buƙatar su. Lokacin da kike mai shayar da shi kika ɗauki azumi, to akwai matsala, domin sai kin ci sannan ake samar da nashi daga naki, daga nan sai shi a bashi nashi. So akwai buƙatar ki aje. Kenan na daga cikin haƙƙin yaro, uwa mai ciki ta aje azumi, uwa mai shayarwa ita ma wannan haƙƙi ne na yaro. Me yasa? Saboda ya samu lafiya. Domin idan aka haifai Abubuwan da zai zo ya gani a rayuwa, challenges na ƙalubale, ababe ne wanda suke buƙatar masu lafiya. Misali, jama'a, maganar zuwa makaranta, in yaro ya zama mutum ne mai ƙarancin lafiya, to dole sa'o'in karatu su wuce shi. Yau ciwo, gobe lafiya, yau ciwo, gobe lafiya. Zaka abubuwa da ake yi da yawa shi ba da shi ba. Ya fara zuwa makaranta wata 2, sai ka ji an ce ai ciwon ya dawo kuma yana nan a gida, sai ai wata 1 kuma ba a je ba. Duk abin da ya karanta wata 2 da ya wuce ya me? Ya watse, dole a wuce shi. Bai da kazar-kazar, bai da himma tunda bai da lafiya. Ƴan uwa masu girma, ɗa ya riga ya zo duniya yanzu. Haƙƙinsa na bakwai, haƙƙin yaron ne, albusharatu wal farah bi qudumil walad wa adami tasakhut. Duk abin da Allah ya baki, ɗa namiji ne kowa ya mace, ana so ki bushara, ki murna. Me ma'anar bushara? Sanarwa. Ba kawai ki bar ɗakin haife shi ba yadda ka san sato shi kika yi. Tun kina naƙuda a san halin da me kike ciki, don a sa ki a me? A addu'a. Ɗaya kenan. Yana durowa, alhamdulillah, a baki waya tun kina cikin jini. Yi min dialing mamata, mama na sauka. Masha Allah yata, ya jikinki lafiya, ya namiji ne masha Allah, mace ne masha Allah. Mai gida, eh na sauka fa. Allah ga nan zuwa asibitin. Yaya na sauka. Bushara jama'a, bushara. Addini ne ya nuna mana wannan. Bar ku ji don ku gane Allah ta'ala yana bushara. Lokacin da Ubangiji ta'ala ya shirin zai ba Annabi Zakariya ɗa Annabi Yahaya, tun bai zo duniya ba aka yi masa mai bushara. Haka ne? Da Allah ya tashi zai ba Annabi Ibrahim haihuwa, tun ba a haife shi ba aka yi masa bushara. Allah me ya ce mana? Ya ce mana wa fabasharnahu bi ishaqa wa min wara'i ishaqa me Yaqub. Tun bai zo ba aka ce mun masa bushara zai samu Ishaq. Kuma bayan Ishaqa ma Yaqub zai biyo baya a matsayin mene? Jika. Haka Allah ya ƙara ce ma Annabi Ibrahim fabasharnahu bi ghulamin halim. Mun masa bushara zai samu ɗa. Haka kuma Allah ta'ala ya ce ma Annabi Zakariya da ya ce a bashi ɗa, sai Allah ya ce mene? Ya Zakariya inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Ga bushara kuma ga sunan ɗan. Allah ya ce lam naj'al lahu min qablu samiyya. Ba mu taɓa yi ma wani ɗa suna Yahaya ba, daga kan ɗanka za a fara. Kuna fahimtar maganar nan? Allah ne ya fara busharan haihuwa. Ashe mu ma idan mun yi busharan haihuwa mun yi koyi da Alƙur'ani mai girma. Saboda haka kina cikin naƙuda fara bushara. Ina kan naƙuda, ina kan gwiwa. Na'am. Ballantana da hadisi ne sai wani ya ce malam ko dai mai rauni ne. To ba mai rauni ba ne. Eh, aya ce. Ka san ko ba aya mai rauni da aya ingantacciya. Kowane aya ingantacciya ce, ba wata mai rauni. Jama'a kuna ji na? Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Thuwaibatul Aslamiyya ta garzaya ta je ta ma Abu Lahab bushara. Ba kwa ji na? Abu Lahab, kun san Abu Lahab ai, wanda aka saukar da tabbat yada, ba ammin manzo Allah ba ne? Thuwaiba ta tafi da sauri ta ce masa an haifa muku da yanzu nan, Amina ta haihu. Aka ce Abu Lahab ya taho da sauri kuma yayi murna kuma ya ji daɗi. Allah ya sa kuna ji na. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Lahab ɗan wuta ne, amma azabarsa ita ce mafi sauƙi. Aka ce me yasa? Ya ce kawai saboda ya yi farin ciki da murnan haihuwa na. Aka ce ya azabar shi take ya Rasulullah? Ya ce azabar shi garwashi za a ɗebo a aje, sai a ce ya taka. Kuna ji na? Sai zafin ya dinga shiga ta cikin jiki, waje bai ƙonewa amma nufan ciki ake masa. Kuma za a sa masa nono. Ba ku ji na? Za a sa masa wani zuma ko nono a nan yana tsotsa haka daga ruwan zuman aljanna. Aka ce me yasa Rasulullah? Ya ce saboda kawai yayi murna da aka ce an me an haife. Me ya tunaninka da a ce yayi imani? Kun ji abin da ya tabbata game da Abu Lahab. Saboda yayi ya ji daɗi da aka yi masa bushara. Saboda haka haƙƙi ne nawa ne? Nawa ne? Na yaro in aka haife shi? Ban ji ba? A yi bushara, a nuna farin ciki, a nuna jin daɗi. Sannan kuskure ne a nuna ba a ji daɗin abin da aka haifa ba, don ƙila ba shi aka so a haifa ba. Domin shi magana haihuwa kyauta ce, baiwa ce, Allah kan zaɓi wanda ya so ya ba.
Mun ga talaka da 'ya'ya, mun ga mai kuɗi babu 'ya'ya. Mun ga talaka da 'ya'ya, mun ga me ake cewa, mai sarauta, mai mulki ba ko ɗaya. Na'am. Abu Lahab, Abu Lahab, tabbati yada Abi Lahab. Ba Abu Talib ba, Abu Lahab. Ina sanar da abin da na faɗi. Abu Lahab. Malama kenan. Abu Lahab. Zan miki ishara, ki je ki ɗauki Tarbiyatul Halal fil Islam, mujalladi na farko, za ki ga wannan hadisan insha Allah ta'ala. Za ki gansu. Allah muke roƙo ya samu dace. Ɗan uwa masu girma, kuskure ne a baka haihuwa don an baka abin da ba shi kake so ba sai ka nuna ma Allah baka ji daɗi ba. To kai awa, waye kai? Musamman kuma an fi kyamar haihuwan 'ya'ya mata, kuma ba a iya rayuwa kuma sai da su. Ni na rasa gane wannan matsala. Ubangiji ta'ala ya gaya mana a Qur'ani, ɗa namiji ba abin da ya fi so irin mace. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Kafin a ce nama, a ce gida, a ce mota, a ce kaza, sai da aka ce mace. To me yasa kuma da yawa yanzu ba abin da aka fi kyaman haihuwa face mace? To wannan al'ada ce ta jahiliya. Allah ya ce mana wa idza bushira ahaduhum bil untha, in aka zo aka samu dan jahiliya aka ce an haifi ya mace, zalla wajuhu muswaddan, sai ga ya wuni ya turnuke, baya dariya, baya murna, yana cikin bakin ciki. Wai shi dan me za a ce an haifa masa ya mace? Kuna gane saƙon ko? To Qur'ani baya son wannan. Qur'ani yayi fada akan haka. In aka haifa maka da, duk wanda aka baka ka amsa hannu biyu. Allah ta'ala shi ke ba da. Allah na gaya mana ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi yakhluqu ma yasha. Yace yahabu liman yasha'u inathan, yakan yi kyautan ya mace ga wanda ya ga dama, wa yahabu liman yasha'u dhukur, yana kyautan ɗa namiji ga wanda ya ga dama, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, ko ya sirka maka maza da mata, wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya kaddara kuma sai ya kaddara wani baya haihuwa. Wannan ababe huɗu duk sun tabbata akan annabawa. Akwai annabin da shi bai da 'ya'ya face 'ya'ya mata, an ce su ne shine annabi Lutu alaihi salam, shi da 'ya'yansa waye? Mata ne. Kun gane ko? Sai kuma wanda bai da 'ya'ya sai 'ya'ya maza gaba ɗaya, shine Annabi Ibrahim alaihi salam, bai da 'ya'ya mace ko ɗaya, kaga shi maza aka ba shi gaba ɗaya. Sai kuma wanda aka sirka masa shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana da 'ya'ya maza da 'ya'ya mata. Sai wanda kuma bai taɓa haihuwa ba shine annabi Yahaya, haka ya bar duniya bai taɓa haihuwa ba. Shi an haife shi amma shi bai haihuwa. Saboda haka yan uwa, duk wanda aka baka ka amsa, Allah kaɗai ya san albarkar da ya zuba ma wanda ya baka ɗin. An yi wani sarki Abu Hamza Dabbi, wata ran matar shi ta haifi ya mace, da ya zo shi kuma yana son ɗa namiji wanda zai gaji sarauta, sai ya bar gida ya koma can wani gefe guda ya zauna. Matar tana cikin bakin ciki ƙwarai, sai yar ta ɗan ɗago, sai ta ɗauki yar tana mata wasa, tana ɗan mata raha, tana mata waƙe. Sai ya zo zai wuce ta bayan windo taga na ɗakin matan, sai ya ji matan tana cewa mali ahbi Hamza la ya'tina, me ya faru da mai gidana baban Hamza, ya daina zuwa gidana, ya zallu fil baiti alladhi yalina, ya je ya tare a wani gida kusa da mu, sai dai mai ta jin muryarsa amma ba zai zo. Ghadbana alla nanil albanina, yana cike da fushi wanda wai dan ba mahaifi 'ya'ya maza ba. Sai ta ce wallahi ma zalika fi aidina, haihuwan 'ya'ya maza ba a hannun mu yake ba, wa inna ma na'khudhu ma u'tina, mu muna karɓan abin da aka ba mu ne. Wa nahnu kal ardi li zari'ina, mu kaman ƙasa ce ga masu shuka. Mai shuka in ya je shuka wake mai ke fitowa? Masara, dawa, gero. Sai to mu ma kaman ƙasa ne, shuka ake mana. An aka yi mana shuka, nan butu ma qad zara'uhu fina, sai mu tsirar mu haifar da abin da aka shuka mana. So da kenan ɗa ya mace da aka haifa maka kai ka shuka ta, ɗa namijin da aka haifa maka kai ka shuka shi. To me laifin ta ita da zai zama mata abin damuwa ko ya zama abin da za a tsangume ta ko a kita? So da haka haƙƙin yaro ne, duk wanda aka baka ka sa hannu biyu ka amsa, kar ka yadda ka nuna ma Allah baka ji daɗi ba. Na daga cikin haƙƙin ƴaƴa ƴan uwa masu girma, iyaye masu albarka, addu'a lil auladi wa adamu du'a alai. Ya riga ya taso, yanzu ya fara bari a ɗaki. Haka ne ko ba haka ba ne? Zai fara bari, ya barar da ruwan zafi, ya barar da wancan, ya mako ne can, ya je ya taba wuta, can ya waye, can ya dafa abinci ya watsar, can ya je ya kama kaza ya kaza. Na'am, duk yadda ya abin da ba daidai ba, sai dai a yi masa addu'an shiriya, kar a yi masa addu'an mene? Ban ji ba, lalacewa ko watsewa. Addini bai yadda da wannan ba, haƙƙinsa ne, haƙƙinsa ne. Na daga ciki Yayi ba daidai ba, aslahaka Allah. Mene? Aslahaka Allah. Allah ya inganta min halayenka. Hadaka Allah, Allah ya shirya min. Kina kuna fahimtar karatun ai? Karka yadda a ce mai tir Allah wadaranka kai dai. Eh, wannan ba daidai ba ne. Haƙƙin yaro ne ai masa addu'a shiriya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tad'u ala anfusikum, kar ku yi mummunan addu'a akan kawunanku. Yace wala tad'u ala auladikum, kar ku yi mummunan addu'a akan ƴaƴanku. Wala tad'u ala amwalikum, kar ku yi mummunan addu'a akan dukiyoyinku. Da addu'an da zaka yi kai mai kyau akan ƴaƴa, kar ka yi mummuna, domin kada a amshi addu'a ya lalace kuma ya zama maka matsala. Na daga cikin haƙƙin yaro in an haife shi, al-isti'anatu billahi ala tarbiyatihim. Tun daga ranar ya zama ko da yaushe ana addu'a wajen neman tallafin Allah wajen yi musu tarbiyya. Kar ki ɗauka dan ke malama ce zaki iya tarbiyyar ƴaƴanki, sai Allah ya miki jarrabawa. Sai ki ga ɗalibar ki ta yi tarbiyyar ƴaƴanta an yi nasara, ke malaman baki dace ba. Kenan me za a yi? A nemi taimakon Allah. A nemi mene? Ce ya Allah ka ba mu ƴaƴan to ka taimake mu wajen. Kun fahimci karatun ai? Kar ki ɗauka za ki iya, ki ɗauka Allah ne zai iya. Ba ke za ki iya ba, Allah ne zai iya. Saboda a nemi taimakon Allah wajen tarbiyyar wane? Ya. Haƙƙi na 10 daga cikin tarbiyyar yara, tahsinu ismihi wa tahnikihi wa tahliqi ra'sihi. Lallai a kyautata masa suna. Tun daga suna ake lalata tarbiyyar yara. Suna linzami ne. Idan ka sama yaro suna mai kyau, Allah ya sa ana ji nan. In ka sama mene? Yaro suna mene? Mai kyau. Ana sare ma'anar sunan ta yi mai ta bi shi. Misali ka sama yaro Muhammad, Mahmud, Ahmad, Hamid, wannan duk suna ne da ke ɗaukan ma'anan abin yabo. Kun gane ai, abin yabawa. Saboda ɗanka sai ya zama abin yabo, sai ta yin abubuwa masu kyau da za a yaba masa. Kin sa mata suna Hamida, an ji ai, abin yabawa. Misali nake badawa. Duk sunan da zaka sa ya zama mai kyau. To malamai sun ce suna matakai ne. Matakin farko na suna shine a bautar da yaro zuwa ga Allah, ko a bautar da yarinya zuwa ga Allah. Shine inna ahabba asma'ikum inda Allah Abdullahi wa Abdurrahman. Annabi ya ce sunan da Allah ya fi so ku sama ƴaƴanku, sunan da za ku bautar da yaro zuwa ga Allah. Kaman ka ce mai yaro Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Malik, Abdul Quddus, Abdul Salam, Abdul Mu'min, Abdul Muhaimin, Abdu duka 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 Abdu Abdu. In mace ce Amatullah, Amaturrahman, Amaturrahim, Amatus Salam, Amatul Quddus, Amatul Ghaffar. Kun gane ai? Haka haka. Shine ajin farko na suna. Kun ji ajin farko na suna? Wanda za a yi mene ce? Wanda za a bautar da yaro zuwa ga Allah. Shine ajin farko. Shi yasa kaga manzo Allah yana da suna mene? Abdullah a cikin ƴaƴansa. Aji na biyu na suna shine sunayen annabawa. Ibrahim, Yunus, Yusuf, an gane ai, Zakariya, Isa, Musa, haka dai misali. Ulul azmi minar rusuli da sauransu. Shine aji na nawa nace? Na biyu na sunan da ake sama ƴaƴa. Shi yasa manzo Allah shi ma a gidansa ya sama dan shi wa Ibrahim. Ana haihuwar shi da daddare ya fito da safe ya ce an haifa min yaro jiya kuma na sa mai suna wane? Ibrahim. An ji mataki na biyu? Mataki na uku shine sunan sahabbai. Me nace? Sunan sahabbai. Anas, Jabir, Abubakar, Umar, an gane ai, Aliyu, sune aji na biyu na uku na sunaye. Aji na huɗu na sunaye shine Asma'us Salihin, sunayen mutanen kirki. Da aka yi su ko yanzu aka yi su. Sunayen mutanen kirki. Me nace? Sunayen mutanen kirki. Misali Asiya, matarwa. Kun gane ai, Asiya, Maryam. Kaga ai Maryam ba yau take ba. Mutanen kirki ne da aka yi su a ina? A zamanin da. Kuna fahimta ai? Yawwa. In ka wuce wannan sai ka zo irin sunayen mutanen kirkin a cikin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko tabi'ai misali. Irin su wane? Malik, irin su Ash-Shafi'i, irin su wane? Irin su wa? Sufyan, irin su wa? Ahmad ibn Hanbal. Sunaye na mutanen kirki masha Allah. Suna na ƙarshe daga shi ba wani shine suna Wanda yake da kalmomin Larabci mai ɗauke da ma'ana wadda ba mai muni ba. Kamar me? Kamar ki sa maɗuwa sunanki Nabil. Nabil. Kalmar Nabil, kuna ji na yi? Ana nufin mai ƙwaƙwalwa ne. In ka ce Labib, Labib shi kuma mai hankali. Labiba mai hankali. Nabila mai ƙwaƙwalwa. Ana ji na ai misali irin haka babu laifi za a iya sa wayannan sunan. Me yasa aka ce sai ya zama kalmar Larabci kuma tana ɗauke da ma'anawa mai kyau? Saboda kuna da wasu sunaye da kuke amfani da su, kawai kun ga sunayen sun yi daɗi ne, amma da za a ga maka ma'anarsu sai ka sha mamaki. Yanzu misali, ana da suna Hayyatu a cikin mutane? Eh, ba Hayyatu? To da Allah a Qur'ani da aka ce fa idha hiya hayyatun tas'a, me hayyatu a Qur'ani? Macijiya. Kin ga yake ta zama maciji. Matsala ta zo ko bata zo ba? Ta zo. Ta zo. Allah ka shiryar da mu. Saboda wannan yana daga cikin abin da malamai suke faɗi. Wanda yasa ɗaya daga cikin malamai, al-Imam al-Baijani, a cikin manzumarsa yake cewa sammi alladhi ji'ti bihi Muhammada. Kin haifi da yake uwa, sa mai suna Muhammad idan namiji ne. Yace aw Tahiran aw Mustafa aw Ahmada. Ko ki sa mai Tahir, ko ki sa mai Mustafa, ko ki sa mai Ahmad. Yace na'am wa in shi'ti fa Abdullah. Banda wannan in kin ga dama ki ce masa Abdullah likai ya'isha tahta lutfillah, ko ya rayu tsakanin wato ƙarƙashin tausayin Allah da rahmar Allah. Yace wal bint, in ko ya mace ce, sammiha bi Ummi Hani, ki sa mata suna Ummi Hani. Kusa Ummi Hani? Wa Ummi Hani? Wata mata ce yayar Ali ibn Abi Talib, Ummu Hani bintuwa Abi Talib, yar Aliyu ne, wata ƴar uwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mai baitin ya ce wal bint sammiha bi Ummi Hani, ya mace ki ya sa mace kamar Ummi Hani, misali ya bayar da irin su mai Aisha da sauransu. Yace la bismi Fairuz, kar ki sa ma ya ko da suna Fairuz. Fairuz, na taba jin yaro mai suna Fairuz, kuma sunan Fairuz suna ne na sarakan Farisa. An san Farisa? Farisa garin can masu bautan mai wuta, masu bautan wuta. Iran yanzu sarki ne na wurin Fairuz. To akwai wanda suka ji daɗin kalma sai suka sama ƴaƴansu mai Fairuz. Ba suna ba ne. Yace walasmahani, kai ki je ki sama aiki Ismahani. Ismahani suna ƴata Ismahani, to suna ne na wata mata a cikin masu bautan wuta. Kima aiki sai ta zo tana bautan wuta. Allah ka shiryar da mu. Iyaye na masu girma, haƙoƙin ƴaƴa akan iyaye ba nan kaɗai suka taƙaita ba. Akwai haƙƙi na ainihin wato abin ga haƙƙi na 11 shine haqqut ta'lim. Haƙƙi ne tunda yanzu yaro ya me an haife kuma ya fara dagowa, haƙƙin ilmantarwa. Haƙƙin mene? Wata rana wani uba ya kawo ƙarar ɗansa wurin Sayyidina Umar, sai ce ɗan nan baya min biyayya. Sai Umar ya ce ma ɗan, kai babanka ya ce baka masa biyayya. Sai ɗan ya ce ya khalifa, shin shi ɗa bai da haƙƙi ne a wurin babansa? Sai ya ce yana da shi. Sai ya ce me ya haƙƙoƙin? Sai Umar ya ce guda uku ne manyan. Sai ya ce na farko an yantaqiya ummuhu, ya zaɓa masa uwa ta gari. Sai ce na biyu wa an yuhassina ismahu, ya sa mai suna kyakkyawa mai ɗauke da ma'ana mai kyau. Sai ce na huɗu wa an yu'allimahu alqira'ata wal kitaba, ya ilmantar da shi. Kun ji wannan manyan haƙoƙin. Me na farko? Me na biyu? Me na uku? Ilmantar. So yaro da ya dago sai a fara ƙoƙarin ilmantar da shi domin a soke haƙƙin shi na ilmantarwa. Ilmantar wannan shi ma kala kala. Na farko ta'alimuhu ala aqidati sahiha, ilmantar da shi aqida ta gari tukunna, ta gari aqida. Mai alari ya ce awwalu ma yajibu ala al-mukallafi mene? Kaga bai fara cewa sallah da azumi sai da ya ce a gyarawa imani. Sannan Qur'ani ya nuna mana tarbiyyar farko da ake ma yaro tarbiyyar aqida ne. Mu ɗauki kanmu gaba ɗaya ka cokal mu shiga cikin Qur'ani, mu tafi gaba ɗaya cikin suratul Luqman sai mu ɗauko. Allah ya ce wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa 'idhuhu ya bunayya la tushrik billah. Allah ya ba mu labari ya ce Luqman ya ce ma ɗansa yana masa wazi, ya kai ɗana kar kai shirka da Allah. Shin wanda aka ce maka ya shirka da Allah me yake ƙoƙarin gyara masa?
Aqida sako la tushrik billah. Yace inna shirka la zulmun azim. Ka sani shirka zaluntan Allah ne, kuma zalunci wanda yake mai girma. Ashe kenan farkon abin da za a ilmantar da yaro shine aqida ingantacciya irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki an-nutqu bi shahadatayn. Tun yaron kana ƙarami ka koya masa faɗin kalmar shahada. Ka ce masa ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ya iya wannan. Me yasa na ce wannan? Zaka ce kamar abu mai sauƙi ne, ba mai sauƙi ba ne. Yanzu a manya akwai masu cewa la ilaha illallah. Ko ba yi? La ilaha illallah. Da kuma Muhammada rasulullah. Muhammada rasulullah. Ko Muhammada Rasulallah. Wannan duk banna ne. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Haramun ne kace Muhammada Rasulallah. Kuma haramun ne kace la ilaha. To ka koya ma yaranka yadda ake faɗin kalmar mene? Shahada. An ji abu na farko? Abu na biyu, an yunammi qulubahum mahabbatallah. A gina son Allah a cikin zuciyar yara. Ya zaka ka sa ma yaro son Allah? Wannan yana faruwa ne ta hanyar nuna masa wasu ababe da yake so, ka ce masa kuma duk daga Allah ne. Misali, ya ci shinkafa ya ji daɗi. Saboda Yahudawa suna koya ma 'ya'yansu ƙin manzon Allah ta hanyar yin wasu ababe. Ya suke yi? Aka ce sai zo da fruit da apple da duk wasu ababe, sai a yayyanka a tebur, sai a ce za a ci. Kuna ji na ai? Can sai a sa wani ya je ya kashe wuta da daddare. Sai yaro sai a ɗauke plate ɗin fruits ɗin da apple ɗin. Sai yaro ya laluba sai ce, "Baba, ba, father, father, I didn't see my fruit. Where's my fruit, father?" Sai ce, "Ah, I don't know, I don't know." Sai a kunna, sai a ga babu me, ba fruit ɗin. Sai ce, "Ah, do you know one thing, my son? Do you know one thing? Do you know Muhammad, that the prophet of the Muslims, he's the one that stole your fruit. Shi ne wanda ya mai ya ɗauke maka." To da Allah, me zai faru da yaro da manzon Allah? Take nan ba zai iya yin zagi ba? Kun gane magana na yi? To kai kuma me za ka yi ma yara ka samu son manzon Allah ko ka samu son Allah? Na ce me za ka yi? Abubuwan da ya kamata sai ka nuna musu kuma ka ce daga Allah ne. Wasu tarbiyya masu kyau sai ka nuna musu ka ce daga manzon Allah ne. Sai su yi me kenan? Sai so Allah, sai so manzon Allah. Kaya mai yaron ka kaya, "Baba, na ki samu wannan kuɗin?" Sai ka ce Allah ne ba ni kuma ya ce in muku kaya. Ce, "Kai baba, Allah na son mu." Ce ai yana son yara shi, Allah na son yara. Shikenan sai ga yaron ka yana son Allah, yana son Allah. Ko me an zo da rago katoto da sallah za a me? Za a yanka. "Baba, na ka samu ragon nan?" "Allah ne ya bani ya ce in kawo in yanka muku." Ha kai, Allah nan fa yana son mu. Baba, ragon katoto, Allah ne ya bani katoto ya ce in kawo muku. Kuna gane yadda saƙon yake? Shine haka ake. Shi bai san Allah ba, sai ka yi wasu ababai haka da zaka dan sa mai dabara, sai ka nuna masa son Allah. Abu na gaba, wa ma bina min ni'matin faminhu. Na daga cikin abin da ya kamata iyaye su dinga yi, haƙƙi ne na yara, ku dinga zama da yara kuna nuna musu duk ni'imar da muke da ita daga Allah take. Shine wa ma bina min ni'matin faminhu. TV nan Allah ne ba mu, gidan nan Allah ne ba mu, motar nan Allah ne ba mu, sutura da muke sawa Allah ne ba mu, naman da muke ci Allah ne ba mu. Komai sai a nuna musu Allah ne ya ba da. Babu abin da zai tabbata a ransu face son wa? Ban ji ba? Son Allah. Na daga cikin haƙƙinsu ma'rifatu uluwillahi ala khalqihi wa ala arshi. A nuna ma yara Allah ya ɗaukaka akan wane? Halittunsa, sannan a ina yake? A sama yake. Su dinga sanin wannan, sai da duk abin da za a yi sai su ce Allah yana sama yana ganin mu. Allah yana ina? Yana sama yana ganin mu. Yana daga cikin aqidar da ya kamata a nuna ma yara wajen gyara musu aqidarsu. Sannan na daga ciki a sanar da su wasu daga cikin siffofin wane? Allah ta'ala. A sanar da su wasu daga cikin menene? Siffofin Allah ta'ala, su san Allah yana da ƙarfi, in aka yi masa ba daidai ba zai iya kamu. Allah yana azaba, in an saba zai iya yin azaba. Allah yana rahama, in an yi mai kyau zai yi rahama. Allah yana yafiya, in an tuba daga laifi, ban ji ba, zai yafi. Kun gane saƙon ai? A nuna ma yara wannan. Na daga ciki wajen gyaran aqidan yara, a gaya musu aljanna kuma mecece aljanna, a gaya musu wuta kuma mecece wuta, a musu bayani akan hisabi kuma me ake nufi da hisabi, a gaya musu sakamako kuma a musu bayanin sakamakon, a gaya musu akwai mutuwa ko mun daren me duk daɗin da ake ji wata ran.
Haƙƙin yaro ne a sanar da shi mutuwa tun yana yaro, ya san akwai maganar mutuwa. Kun gane? Sannan a gaya mishi kafin lahira akwai kabari, ya san kabarin kuma ya san ya kabarin yake. Wata ran baban shi ya kama mai hannunsa a tafi makabarta da shi, za a binne wani, ya ga ramin, ya ga yadda aka sa mutum, ya ga yadda aka gitta itatuwa, ya ga yadda aka mai da ƙasa, ya ga yadda aka sa ƙasan aka ribe, ya ga yadda aka juya aka bar shi a can. Duk wannan haƙƙin yara ne. So da su tashi suna da imani, su tashi san mutuwan nan akwai ta. In aka ce musu wa, su ce gaskiya ne, mun gama wani ya mutu an kai shi bai dawo ba. Haƙƙin iyaye ne ku dinga sanar da 'ya'yanku akwai maganar mutuwa. A sanar da su maganar zaman kabari, a sanar da su akwai mala'iku masu rubuta ayyuka. To abin da suke san ana rubuta abin da suke yi. Na aike ka ce fa ne, ka zo ka ce mun kuɗi ya ɓata, akwai mala'ika ya rubuta. In ma ka kashe ne, ya rubuta. In ma ka ɓoye ne, ya rubuta. In ka sa a ƙarƙashin bulo, ya rubuta. In kai da abokanka kuka je kuka me, mala'ika ya rubuta, kuma za a zo a yi maka bayani. Wannan zai sa ma yara su ji tsoron Allah, ko? Ko ba haka ba ne? To duk wannan haƙƙi ne na yara. Jama'a, yaron da aka gaya mai akwai mala'ikan da ke rubuta aikinsa, akwai mutuwa, akwai zaman kabari, zai sata? To ba a yi ne. Ba a yi ne. Ba a yi. Akwai wani yaro ya tsinci 500 jama'a, sai da ta kwana ya hana kowa, yana nema, ya dawo wurin da ya tsinta, yana ce mutane an tsinci kuɗi fa 500 jiya, kuma kuɗin na gidanmu, an ce yanzu an tsaya ne, duk wanda ya san 500 ɗin shi ne, kuma tana na aljihun shi, duk wanda ya san 500 ɗin shi ne ba. Yaron na ya kwana biyu jama'a, yana neman ɗari, mai waye mai 500? Dan Allah wannan yaron ba abin a yaba mushi ba ne? Mun ayaba mushi ne. Kun bayyance ni ai, mun ayaba mushi ne. An ce wani yaro ƙarami a cikin yayyensa a ɗakin mamansu ba ta ga ɗan kunnanta ba, kuma zinariya ne. To tana ta cigiya, ta zaunar da yaran, ta dinga kawo musu Allah, tana kuka. Ita kukan da take yi tsadan abin da aka sashi. Ba tsadan, ba an yi sata ba ne kukanta, asarar da za ta yi take mu kuka. Tana ta kuka, tana musu wa'azi, su ma sai suka dinga kuka, suka yi ta kuka. Lokacin ta ce to shikenan, wutan nan ba ƙarya bace, kuma Allah sai ya babbaka duk wanda ya ɗauka min wannan abu. Sai ɗaya ɗanta ƙarami kawai sai kukan shi ya saba da na sauran. Kawai yana kuka yana shesheka, sai ta ga yana nuna ɗan uwan shi yana yin haka, baya magana, kawai sai yana ta yin haka. Bata gane ba, sai yana ta yin haka kawai, yana ta yin haka, yana ta yin haka. Jama'a bai sauke hannu ba, ɗan uwan nan haka kawai ya ja botura, ashe ɗan kunnen nan na ciki, ya mai ya ciro ya aje. Wannan ya nuna mana wa'azin nan yana yin tasiri. To mu dinga yi mana. Ko ba mu da uslubi ne? Ko shi yasa baya ma yara tasiri? A cikin watan Ramadana ƙarshe-ƙarshe an samu wasu yara marasa kamun kai sun je gidan 'yata, suka sa katanga suka shiga, suka bankara ƙofa ta baya, suka shiga gidan mijinta, suka ɗauki buhuna irin wanda an sai shinkafa an gama an ajiye, suka kakkaɓe, suka dinga zuba kaya, kuloli, rice cooker, electric cooker, gas, har da cikakken gas an yi refilling, galan ɗin man gyaɗa, galan ɗin manja, aka je aka ɓalla sif, aka ɗebi kaya, har da kayan yarinyanta sababbi na sallah, aka kwashi kaya aka tafi. Ta kira mu a waya ta ce ga abin da ya faru. Na tashi da iyayenta muka je muka gani. Akwai wayan da ko amfani da su ba, kwalayen su muka gani a tsakar ɗaki. An ciccire su an sassa a cikin. Ce ba matsala, za mu yi ta addu'a. Ina dawowa ne ta addu'a, ina azumi. Da yamma na karanta Qur'ani na gaya wa Allah. A wannan daren, a wannan ranar, ina nan sai ga abokina ya zo. Ya ce min, na sanar da shi ɗazu cewa an yi sata. Ce wata mata ta ce wani yaro ya zo gidanta ba ta nan, ya aje wani abu. Ɗan ƙawarta ne. Amma kuma ta san ba sana'ar shi ba ne kayan. To me yasa ya zo ya aje mata wannan kuma ya ce zai dawo? So da kai ita bata yarda da yaron ba. Shikenan sai ta gaya ma wannan bawan Allah. Abin da zai baka sha'awa, kawai sai suka kira ni, ina nan muna tafsirin dare da daddare. Malam Muktar, ban san ranan ko kana nan? Aha, muna tafsirin dare. Yana nan yana video coverage. A nan sai aka zo da rice cooker. A matsayin ƴata ta gani shine nata. Ana zuwa ishara kawai ne musu nace ku je gida.
Tana nan ta duba ta gani, domin a ranar ta firgita, ta tsorata. Ta ce to ta zo gida. So da tsani fa ta gani a katanganta, tsani ta wata tara a katanga kenan, an je a dawo kenan. A to mutum da ya zo da tsani ya kamata ya tafi da tsanin shi kenan, ya je ya dawo ne, ga yawa tashi hankali. Allah ya kyauta. Ƙarshe sai ta ce nata ne. Jama'a, aka yi sa'a aka gane yaron, sai aka kira shi a waya. Kuma Malam Abdullahi Abu Khalifa sun kai 12 na dare a hanyar Malam Bello, sai da aka je har gidan iyayen yaron. Yaron baya nan. Sai aka ce to shikenan a ba da namba, aka ba da namba, aka kira shi, aka ce to kai ana roƙonka ka kawo kayan. Sai ya ce gaskiya su uku suka yi satan, kuma sun gama rabawa. Ko eh ɗayan yana ina, ɗayan ya ma je yayi wani laifin a wani wuri amma kama shi. Ɗayan ban san inda ya je ba. Akwai ɗan shi'a a cikin su wanda aka ce a ranar an yi zanga-zangan nan cikin azumi, shi an ma harbe shi, an kai shi wani wuri ta ana masa jinya. Shi ɗan shi'a ne a cikin su. Ɗayan kuma shi yayi wani laifi, shi kuma an raba kaya, shi yana da wasu a wurinsa. Sai aka ce to ka kawo kayan da ke wurinka. Sai ce shi ba zai zo ba a kama shi. Sai na ce masa Abdullahi, ku ce masa ba za a kama shi, ya kawo kayan, za mu ƙyale shi amma ya kawo kayan. Sai ya kashe waya ya tafi abin shi. Bayan kwana 2 ba ma jin shi. Ana nan ranar da ya kasa zama, sai ya kunna wayan, sai aka kira shi. Sai na ce ku ce masa za mu kama uwar shi wallahi. Bari ku ji, ku yi ma 'ya'yanku tarbiyya su san girman Allah, ya zama dole. Wai mun ce za mu kama uwar shi, kusa me ya ce? Sai ce sai me a kama ta mana. Wallahi abin da ya ce ke. Wai sai me a kama ta mana. Allah ya gaya mun, sai na ce ka ce masa da uwar shi da uban shi za mu kama. Aga mai ja, to me suka yi za ka kama su? Ba ni ba ne dai barawon, to a banni na san yadda zan yi. Shi kenan daga baya sai ya ce zai kawo kaya. Sai aka ce ina za ka kawo? Sai ya ce ɗayan wuri biyu. Muka ce ka faɗi wurin, sai ya ce ko ma ina ne za mu ga kaya. Jama'a, ran nan kawai sai gashi wannan the same house da ya tafi. Tunda matar ta faɗa ta ce ni fa na tona maka asiri, domin ni na san cewa uwarka mutu ne ya kirkice, ka dawo da mutane wa kayansu. To sai ya kai kayan can. Shine matan ta kira, aka zo aka ɗauki kaya habu uku. Aka zo ina gida da rana sai ga kaya bayan sallar nan. Aka shiga da su gida, ni na karɓi kayan da kaina. Muna cirowa tana dubawa, tana ta dariya, ta ce ga rice cooker na, ga kaza na, ga kaza na, inna lillah. Tana duba gas ta ce tsinannu gas din ba sun kona, duk sun ci indomi. Akwai indomi a saman gasin, da an ci indomi. An kona gasin da aka yi refilling gaba ɗaya. Muka kira shi muka ce ina manja da man gyaɗa, wai wannan kawai a haƙuri, mun riga mun ci, mun samu ganima. Duka wannan ina ba mu labari ne a babin mu yi ma 'ya'yanmu tarbiyya mu su san Allah. In yaro ya san Allah, ya san akwai mutuwa, ya san akwai hisabi, ina tabbatar muku wani abin ba zai ba. Wani abin ba zai ba. Duk yana daga cikin wannan mu sanar da su su sani, mu koya musu yadda da kaddara tun suna yara. Me yadda da kaddara? Shine in abu ya faru da kai, ka yadda daga waye? Daga Allah. Kaza ya faɗi, a yadda daga Allah ne, kaza. Duk mu koya ma yara wannan aqidan. Mu koya ma yara aqidan cewa ayyuka za a auna su in kiyama ta me ta tsaya. In ka zo da mai kyau za ka ga mai kyau, in ka zo da mummuna za ka ga mummuna. Mu nuna musu wannan da kuma tashin alkiyama. Yana daga cikin haƙƙin yara akan wa? Bayan sun koya musu aqida mai kyau, su koya musu ibada. Su koya musu mene? Ibada. Tun daga abin da ya shafi tsarki, yara a koya musu tsarki, mace kowa namiji, a sanar da su yadda ake wanka irin na musulunci, a sanar da su yadda ake alwala, a koya ma yara yadda ake sallah a aikace, su san farillan sallah da sunnoni da mustahabbai, su san sharuɗa, abin da sai an yi su, conditions wanda sai an tsare sannan za a yi mai sallah, sannan su san abin da ake ce ma mene, abin da ke ɓata sallah in an yi su sallah ta me. Yanzu ga yaro ya zo masallaci yana cin abu, ana sallah amma yana cin abu abin shi, ɗebo gyaɗa yana zuba, yana sallah yana cin gyaɗa. Da sallar na akwai yaron da ya zo da naman kaza ya riƙe abin shi a sahu, kawai ana sallah yana ci. Na kusa da shi ya miƙa mai hannu, ya mai haka, ya mai gula, haɓa hadda magana, ya ce mai kai gidanku ba kaza ne, ci gaba da sallah. Kaga ya kamata a koya masa cewa me ba a cin abu ana sallah. Kun bayyance na yi duk aikin ku ne wannan. A sanar da su me ake ce ma azumi da falalar me azumi, domin su fara yin litini da wa Alhamis, ko su fara yin uku a kowane wata.
A nuna musu abin da ake ce ma sauran ibadu don su kiyaye. A lizimta ma yara witiri, a koya musu shafa'i da witiri, a koya musu rakatan ilmi fijiri, duk wani abubuwa a koya ma yara, haƙƙi ne na iyaye su koya musu. Haƙƙi na uku, haƙƙi ne na iyaye su koya ma 'ya'yansu ɗabi'u na gari. Wannan kuma yana faruwa ne ta hanyar su iyayen su fara yi, sai 'ya'yan su gani. Misali, uwa ta zama mai gaskiya, sai 'yarta ta koyi mai gaskiya. Uwa ta zama mai riƙon alƙawari, sai 'yarta ta zama mai riƙon alƙawari. Uwa ta zama mai amana, sai 'yarta ta koyi amana. Haka ne ko? Kai uwa ta zama maƙaryaciya, 'yarta za ta koyi ƙarya. Ku fara yi a aikace, in practice, sai su su dinga imitation, suna kwaikwayo, suna ganin yadda ake yi. Uwaye su koya ma 'ya'yansu adalci tun daga rabo. Wata ran kawai ki bata abu ki ce raba ma kannan ki, ki ga yadda za ta raba. Tun daga nan za ta gane yarinyar ta iya adalci ko ba ta iya adalci. Za ta koyi adalci ko za ta zama azzalima. Ki kasa abu a faranti ki ce mata ta ta ɗauka, ki ga ya ɗaukan yake. In kika kasa ki ilmanci abin, ki gane nawa nawa kika sa, sai ki tashi daga wurin ki ce ki je ki ɗauki kashi ɗaya. Bayan ta ɗauka, kafin su ɗauka ki zo wurin, sai ki kalli yadda kika kasa, haka ta bashi ko ta tsakura na wannan, ta tsakura na wannan, ta haɗa da nata ta ɗebe. Kuna fahimtar maganan ko? Haƙƙi ne nawa? Ban ji ba. Na iyaye, haƙƙi ne na ƴaƴa akan su koya musu wannan, su koya musu adalci. Iyaye su koya ma ƴaƴansu ihtiramul kabir, girmama babba. A koya musu girmama babba. Ki kawa, kar ƴaƴanki zo zauna inda ƙawarki take. Kina zaune da ƙawarki kuma ƴaƴa su zo su zauna a wurin, kaga babu girmamawa. A su gaishe ta, su yi me, su tashi. Ba kuna magana da ƙawarki suna tsoma muku me? Ku koya musu wannan, ku koya musu wannan ba tarbiyya ba ne. Girmama babba, girmama babba. In ɗa namiji ne, uba ya koya masa, in ka ganni da abokaina ka ce musu assalamu alaikum, kakka fara ba su hannu sai sun me. Haka musulunci ya ce. Yusallimu as-saghir ala al-kabir, ƙarami yana ba babba sallama ne, haka addini ya tsara. Saboda a koya musu wannan. A koya musu al-ihsan wa shafaqa ala as-saghir, kyautatawa da tausayin ƙanana. Duk haƙƙin ku ne ku koya musu wannan, ta yadda za su dinga tausaya mana me na ƙasa da su. Kun bayyanci magana na? A dinga koya musu irin wannan. Yana daga cikin koya musu silatul rahim, koya musu sadar da me kenan, zumunci. Je gidan goggo, gidan inna, su je awa ɗaya awa biyu su dawo. A koya musu abin da ake cewa shuja'a, jarunta. Za a fara ne tun daga dabbobin gida. Kama wancan kyankyasan ka fitar da shi. Tun yana haka haka har ya iya damƙowa. An ji ai bera ya shiga ɗakin nan, je ka damƙo beran nan. Tun yana damƙo shi da tsimma har ya damƙo shi da wa? Da hannunsa. Koya mishi jarunta. In ba koya mai jarunta ba, in baka nan ya girma, sai aka ce wuta ya kama a wani ɗaki, a je a cire fuse, in ba hankali ba waje zai fita. Yaran ƙauye wannan ai saboda yanayin inda suka taso ne. To shikenan sai a bar jarunta a ƙauye? Mu nan mu zama mata kenan? A koya mai tafko tsaka yayi waje da ita. Allah ya sa ana jina. Eh, da a koya musu wannan. A koya musu jarinta kenan. A koya musu zuwa bayi da daddare, addu'a kawai za su yi. Ina jin bayan gida ɗau buta ya addu'a, Allah na tare da kai. Mama me zan ce? Tun daga nan ka ce a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Kana zuwa ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ka daddanne su, shiga bayi abinka, fito. Kana sawo kafarka ta dama, ghufranak. Mama wallahi na je na dawo lafiya lau, shikenan ya zama jarumi. Amma yaro ɗaya sai mutum biyar sun raka shi bayi. Biyar. So da duk an sa yara sun zama matsorata. Biyar. Can wan shi, can kanin shi, can inda za a samu ya ga fitilar da aka hasko ta me ta mutu, a bayin zai fasa ihu, wayo Allah na. Ko kuma a ce ya je bayi akwai wuta, yana bayi nefa ta me, haka za ga ya fito da ragowar kashi da ragowar fitsari, duk ya bata jiki zuwa tsakar gida. Kaga ya kamata a koya ma yara jarinta. In yarinya mace ce a koya mata jarinta. Yanzu ba kuɗin nan kadangare in ya shiga daki shikenan na shiga uku. Haka za ta haye gada ta tsaya ta dare dare, jama'a kadangare a karkashi. Duk sai an kira samarin layi saboda kadangare ƙwaya ɗaya. Haba dan Allah, koya mana jarinta, su koyi wannan. A koya musu tsare gaɓoɓinsu.
Hifzul jaware, su tsara gabar ido daga kallon abin da bai dace ba, gabar kunne daga sauraron abin da bai dace ba, kababuwan su kasu je inda bai dace ba, hannun su kasu ɗauka ko su taba abin da bai dace ba. Anan ne zaki koya ma yarinya ki mace kunya da kawaici, ki koya ma ɗanki namiji kunya da kawaici da tsoron Allah, kada su ga abin da ba nasu ba su ɗauka, domin in wani bai ga anta abudallahi ka annaka, me aka ce? Me aka ce? Fa illam takun tarahu, ka baka ganin shi sanda zaka ɗauki kayan mutane, ai shi yana ganin. Yana daga ciki a gurguje koya musu ladubba na zamantakewa, kamar me? Ladubban shiga gida da fitowa daga wa gida. Kar ya shiga face bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala allahi rabbina. In zai fita, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Shiga masallaci, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, allahumma ighfir li dhunubi, allahumma iftah li abwaab rahmatik. Fitowa, bismillah bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, allahumma ighfir li dhunubi, allahumma inni as'aluka min fadlik. Cin abinci, bismillah. An gama, alhamdulillah alladhi mai at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Ko sha shi ma haka, ko sa kaya, bismillah, da kuma sawa da hannun dama ko kafar dama, ko sa yin bacci a kwanta ɓangaren mai dama, akwai musu addu'an yin bacci, ko da ba komai ba, ko da bismika Allahumma amutu wa ahya, ayatul kursiyu, amana ar-rasul, qul wallahu, falaki dawa nas. Tarbiya ne, haƙƙin ƴaƴa ne akwai musu wannan. Haƙƙi ne, in wani jinni ya je ya faɗa jikin ɗanki ko aiki kika ja, haƙƙinsa ne, kin sa ya shiga matsala a rayuwa. Koya musu mene? Ladubban shiga bayi, koya musu ladubban sallama, ko kas shiga ɗakin mutane ba sai sun yi mene? Sallama. In sun ga mutane su yi musu sallama. Ladubban atishawa, ya atishawa ya ce mene? Alhamdulillah. A ce me kuma? Wannan ladubban. Sai ladubban hamma. Me ladubban hamma? Rufe baki, rufe baki, samu a rufe baki. Lokaci ya mana nisa kuma ba mu gama ba, za mu tsaya iya nan insha Allah ta'ala. A nemi malamai a makarantun su karasa sauran. Wallahi haƙƙin ƴaƴa akan iyaye yana da yawa. Abinda na karanta bai wuce shafi 3 ba a cikin shafi kusan 12. Wannan sai dai wata ma haɗa kuma in ta ƙara haɗa mu wani lokaci.
Wannan a sa maki kashi na ɗaya ne.
To malai ya ce wannan sunan shi kashi na ɗaya. Insha Allah ai wata ma za ta ƙara auren. Sai mu ce mai episode 2 na biyu kenan, sai mu ɗora. Allah muke roƙo ya sa mu dace. Da farko muna addu'a ta musamman ga wayannan ma'aurata, farko dai zuwa ga iyayensu. Kafin nan akwai kafofin YouTube da ake samun karatuttuka irin namu da sauran malamai wanda ya kamata a dinga bibiya. Idan YouTube ne za a sa Tafarkin Magabata TV, shikenan. Idan WhatsApp ne, a idan Facebook ne za ka sa Tafarkin Magabata, shikenan. Ya ishe ka, za ka samu wannan. Sannan akwai namban WhatsApp ga wanda yake son a tura mai dukkanin saƙonni da karatuttuka, har da na malamai, har da na majalisin malamai da ake yin. Kana so sai ka yi message ta wannan namban. In ka tashi zaka ce daga masallacin Anas bin Malik. Da ka ce daga masallacin Anas bin Malik, shi ya san nan ne, zai tura maka, sai ka faɗi abin da kake so. In ka ce muhadarar yau da aka yi ta yau, ka faɗi sunan, zai tura maka.
Saboda muhimmancin ta da wuri za mu tura.
Mala ya ce za a tura da wuri saboda muhimmancinta. Lamban shi ne 08067 443973, 08067 443973, 08067 44 39 73, 08067 44 3973. Yawa. Sannan an sa a wurin wanda ya ji maganar YouTube, akwai wani abu da ke faruwa da yawa. ‘Yan uwa masu wayoyi irin wayannan kuma sukan sa data, suna yin asaran karatuttukan mu. Ba ina nufin nawa ni kadai ba, karatuttukan malumma da yawa. A dalilin idan ka je Tafarkin Magabatan ba ka yin mai subscribing, akwai wata ƙararrawa ko? To ƙararrawa ake son ka danna. Idan ka danna ƙararrawan, kana nufin kenan duk irin karatuttukan da aka yi daga ranar za ka yi ta samun su, kuma ko kuma ba za a cire maka ba. Saboda an ka rubuta Tafarkin Magabata TV, sai ka samu mai karatunmu, kamar misali karatunmu ƙwaya ɗayan ka samu, to za a ga me Ƙararrawa kawai ka danna ƙararrawan, subscribing kenan. Kana dannawa to ya nuna duk karatun da malam ke ɗauka ko a duniyan ina ne zaka same shi kyauta ba tare da ka samu wata matsala ba. Allah muke roƙo ya samu dace. Farko dai muna fatan alkhairi da san barka.
Kar makalla, ayi haƙuri a ƙara karanta
Ai sauri, ai sauri, lokaci wallahi magariba malam.
Ayi haƙuri.
Me zan karanta? 0 0 67 44 39 73, 0 0 67 44 39 73. Muna addu'a ta musamman ga iyayen wayannan wato yara, ango da amarya, na wannan ni'ima da kyauta da Allah ta'ala ya musu. Domin farko dai su Allah ya ma kyautan.
Afuwan akan makalla. Akwai masoya kuma suna yawan kullum ina ta na manta ban yi bayani ba. Amma hakan WhatsApp sun yi magana cewa saboda sun bibiya sun ga karatun da kake yi a yanzu haka akan Facebook, wato daga Nijar ne da Libya har da ma Turai, to dai suna ainihin wato yi ma malam fatan alkhairi, kuma Allah ƙara ma yawan malam lafiya da albarka da shi da zuri'arsa baki ɗaya.
Muna tare da su inda duk suke, muna musu fatan alkhairi su ma. Allah ta'ala ya bar zumunci, ya bar soyayya, ya haɗa mu cikin gidan tsiran kiyama ta tsaya. Muna addu'a ta musamman ga iyayen wayannan yara, Allah ta'ala ya muna musu fatan alkhairi da wannan ni'ima da ya ba su na aurar da ƴaƴayensu. Sauran iyaye da ke da irin wannan ƴaƴa a gaban su, su ma Allah ya nuna musu irin wannan rana, ya ba da yadda za a iya kawo sauƙi, ya sa a yi cikin walwala, cikin farin ciki. Wayannan angwaye da amare na gobe da ma wasu wanda ba su ba, muna addu'a Allah ta'ala ya haɗa su cikin fahimta, ya ba su fahimtar junansu, ya ba su fahimtar abin da kowanne ke buƙata daga kowa, ya ba su ikon sauke haƙƙin da ke kawunansu zuwa ga junansu. Shi Allah ya ba shi ikon yi mata adalci, ita kuma Allah ta'ala ya ba ta ikon yi masa biyayya. Allah ta'ala ya zaunar da su lafiya, Allah ya kawo zuriya tayyiba tun daga yau har zuwa a ƙare. Allah ya kawo sauƙi cikin al'amuran da za su gudanar, duk abin da za a nema Allah ya kawo shi cikin sauƙi. Allah ya buɗa ma iyayen da duk sauran waɗanda al'amarin ke wuyansu, Allah ya ba su ikon yin wannan biki cikin lafiya, cikin yalwa, cikin wadata. Dukkanin bayan Allah masu irin wannan nauyi, Allah ya taimake su. Kannanmu 'yan mata da 'ya'yanmu 'yan mata, Allah ya ba su mazaje na gari, wanda ba su samu ba Allah ya ba su, wanda aka samu Allah ya ba da abin da za a yi, wanda Allah ta'ala ya ba su kuma Allah ya ba su ikon rikewa. Iyayenmu masu juna biyu Allah ya ba su ikon sauka lafiya, Allah ya sa haifi 'ya'yaye na gari. Allah muke roƙo ya ba mu damuna mai albarka, abin da ya dame mu Allah ya mana maganin sa, duk abin da ya dame mu Allah ya mana maganin sa. Baki da suka zo wayannan bukukuwa daga nesa da kusa, Allah ya maida su gidansu lafiya, Allah ya ba su ladan zumunci. Mu ma da muka taru domin taya murna da sauran ababe, Allah ta'ala ya ba mu lada. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.